Sannan babu tsira a duniya da lahira sai an yi riko da shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Da duwatsu aka saukar wannan alqur'ani, da za ka ga duwatsun suna kekkewa, suna rushewa saboda tsoron Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan kundi ne wanda dukkan abin da muke buƙata na addini akwai shi a ciki, sai dai ƙarin bayani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi da kuma fitar da wasu abubuwa wanda ba su bayyana ba sosai a ciki. Kitabullahi afdalu kulli ilmin bihi ajla wa ujla kullu zulmin wala abghi bihi badalan batatan walakin astazidu bihi ulum. Littafin Allah shine mafificin littafi, ba wani littafi da yake sama da Alƙur'ani. A cikinsa ake samun shiriya wanda yake yayo mutum duhun jahilci da bata. Kuma hablullahi ne almamdudu minas sama'i ila al-ard, man tamassaka bihi faqad najah. Igiya ce Allah ta'ala ya zuro ta daga sama zuwa ƙasa, duk wanda ya riko da ita to ya tsira. Kamar jirgin Annabi Nuhu ne. A wannan lokaci in baka hau ba to kai ka cin waɗanda suka dulmuya. To haka Alƙur'ani dole sai ka yi riko da shi. Kasancewa Alƙur'ani maganar Allah ce, wannan kawai ya isa ya bashi falala, kuma ya bawa duk wanda yake ɗauke da shi falala. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma kalam Allah thumma ablighu ma'mana. Idan wani ya zo ya ce zai shiga Madina, ka bashi aminci, ka yadda ya shigo har ya ji maganar Allah. Saboda haka Alƙur'ani maganar Allah ne. Ƙur'ani yana da falala, wanda ya haddace Alƙur'ani yana da falala, mai karantar da Alƙur'ani yana da falala, mai koyon karatunsa yana da falala, mai karanta shi yana da falala. Za mu mai da hankali akan mai karantar da Alƙur'ani tun da shi ne topic ɗinmu. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairin ku wanda ya koyi karatun Alqur'ani ya koyar da shi. Mafi alkhairin ku, mafi falalan ku su ne masu karantar da Alqur'ani. Domin mai karantar da Alqur'ani ya koya kuma yana koyarwa, ya haɗa duka falalan guda. Da za a daina karantar da Alqur'ani a cikin al'umma, da Allah zai jarrabi al'umman da masifu kala-kala, kuma da addinin su bai zai tafi yadda ake buƙata ba. Saboda haka mai karantar da Alqur'ani jihadi yake yi, yana karantar da littafin Allah domin a samu ci gaba na addinin Allah da kuma tarbiyya ta musulunci a cikin al'umma. Sannan hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim, manzo Allah yana cewa alladhi yaqra'u al-Qur'ana wa huwa mahirun fihi ma'a as-safarati al-kiram al-barara, walladhi yaqra'uhu wa yatata'atu fihi wa yatata'atu fihi wa huwa shaqqun alayhi lahu ajran. Wannan duk hadisai ne shahararru kuma dole a karanta su in ana magana Alqur'ani. Dukkan wanda yake karanta Alqur'ani yana ƙurarre, ya ƙure a cikin karatunsa, to yana tare da mala'iku jakadun Allah wanda suke managarta. Ma'ana mala'iku suna taka masa baya, ko suna zama a inda yake, ko suna shimfiɗa fuka-fukansu ya zauna a kai kamar yadda ya zo a hadisi. Saboda haka mala'iku suna karrama shi, suna masa tawazu, suna daraja shi a duk inda yake saboda matsayinsa. Yanzu ko a duniya nan kaga mutum yana tafiya, kaga sojoji da 'yan sanda da DSS gefe da gefe, security ko ta ina, to kai ka san babban mutum ne. To ina ga inda zaka ga mala'iku ne suke masa wannan tsaron. To mala'ikun ba a ganin su, amma dai Allah ta'ala ya ce yana tare da mala'iku masu tsaronsa.
Wannan ya ishe shi daraja. Wanda yake karanta shi, shi kuma yana mai i'ina, yana mai wahala, bai iya karatunsa sosai ba, da ƙyar da ƙyar yana ƙoƙarin koya ne, to yana da lada guda biyu: ladan karatu alƙur'ani da kuma ladan wahalan da yake wajen karanta alƙur'ani. Amma na farkon ya fi shi matsayi, ya fi shi daraja, shi yasa Allah ta'ala ya ce yana tare da mala'iku managarta. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Hadisi Imam Muslim. Allah ta'ala yana ɗaukaka wasu mutane da wannan alƙur'ani kuma yana ƙasƙantar da wasu. Allah yana ɗaukaka mutane da alƙur'ani idan suna karanta shi, suna koyon karanta shi, suna karantar da shi, kuma suna aiki da shi, suna fassara shi, suna sanin ma'anoninsa, suna tadabburinsa, lura da ma'anoninsa da aiki da shi. Sannan yana ƙasƙantar da waɗanda ba su damu da alƙur'ani ba, suka yi watsi da shi, ba sa imani da shi, ba sa karanta shi, ba sa aiki da shi, ba sa karantar da shi, ba sa koyon karatunsa. Kenan ɗaukakan wannan al'umman yana cikin kula da alƙur'ani, kuma karantar da shi hanya ce da za ta yaɗa shi ta kuma koyar da shi. Sannan hadisin Tirmidhi, manzo sun ce man qara'a min kitabillahi harfan falahu hasanatun wal hasanatu bi ashri amsalha, la aqulu alif lam mim harfun bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Duk wanda ya karanta harafi ɗaya na alƙur'ani to za a bashi lada 10. Yace ba zan ce alif lam mim harafi ɗaya ba ne, harafi uku ne: alif harafi, lamun harafi, mimun harafi. Saboda haka in ka ce alif lam mim lada 30, in ka ce alhamdu lada 50, alhamdulillahi kana da lada 50 shi ma. Kaga idan ka hada ko lada 70 ne, alhamdulillahi kaga ka hada lada 80. Saboda haka ladan babu iyaka. To mai karantar da alqur'ani kullun cikin karantar da alqur'ani yake, kullun cikin karanta harufa alqur'ani yake. Saboda haka ladan da yake samu Allah ta'ala shi kaɗai ne ya sani. Idan ka koya mutum aya ɗaya ka sake maimaitawa don ya iya, kasa duk maimaitawa da kake lada 10 10 kowane harafi. Saboda haka a zama ɗaya ko a awa ɗaya da yana karantar da alqur'ani, Allah ta'ala shi kaɗai ya san irin ladan da yake samu, saboda ladan da za a bashi na karanta kowane wato harafi guda ɗaya lada 10. Sannan ya tabbata hadisin manzala sassama, hadisi kudusi, ya ce Ubangiji ta'ala yana cewa man shagalahu alqur'anu wa dhikri an mas'alati adaituhu afdala ma udiya sa'ilin. Afdalu kalamillahi, fadlu kalamillahi ala sa'iri kalam ka fadlillahi ala sa'iri khalqi. Duk wanda karatun alqur'ani ne ya shagaltar da shi da karantar da shi da zikirin Allah, Allah ta'ala ya ce idan wanne ya shagaltar da shi ma baya addu'a, to zan ba shi fiye da abin da nake ba masu yin addu'a. Duk wanda ya shagala da karatun alqur'ani da karantar da shi da zikirin Allah subhanahu wataala, to Allah zai biya masa bukatunsa ko da bai yi addu'a ba. Sannan ya ce mafi abin nan falalan maganar Allah akan sauran maganganu kaman falalan Allah ne akan halittansa. To da haka alqur'ani maganar Allah ne, darajansa ba ta wasa ba ne. Sannan hadisi ya tabbata daga Imam Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama idan an yi tashi alkiyama, yuqalu li sahibil qur'an iqra wartaqi warattil fa inna akhira manzilatika inda ayatin taqra'uha. Zai ce wa mai karatu alqur'ani wanda dama ya saba yi a duniya, zai ce karanta ka kama hawa sama zaka tafi aljanna, don aljanna hawa 100 ne, mi'atu daraja, wato hawa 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 100 ne, kuma kowace hawa ɗaya tana da matattakala da ake takawa. To sai a ce masa ka dinga karatu kana tattakalawa ka tafi aljanna, ka dinga hawa, ka dinga hawa, ƙarshen aya da zaka karanta shine ƙarshen matsayinka. To kaga wanda ya haddace alqur'ani gaba ɗaya yake karantar da shi, to shi zai tafi ƙololuwan ne gaba ɗaya, ya ƙure kenan. To wayannan hadisan da na karanta Suna nuna mana falalan Alƙur'ani da falalan mai karantar da Alƙur'ani da mai karanta shi da mai koyonsa. To sai magana akan ladduban masu karantar da Alƙur'ani. Duk mai karantar da Alƙur'ani ya sani cewa ibada yake yi, domin abu ne wanda aka sanya lada a cikinsa. Allah ta'ala ya ba shi daraja da falala kuma ya umarni da shi. Lokacin da kake karanta Alƙur'ani, abu na farko da za ka yi shine ka ji a ranka cewa kana bautan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kake sallah kana ji kana ibada, yadda kake azumi kana ji kana ibada, aikin hajinka da sauran ayyukanka na alkhairi da zikiri da kake yi, to in kana karantar da Alƙur'ani ma ka ji a ranka cewa aikin lada kake yi, ibada kake yi. Kuma ko da ana baka wani abu na goro ko albashi ko wani abu, domin ba za a iya biyan ka abin da kake yi ba, sai dai a ɗan baka wani ɗan tukunci. To akan wannan ne ladabi na farko ko siffa ta farko da ya kamata mai karantar da Alƙur'ani ya siffantu da ita shine ikhlasi, wato yi don Allah. Ya zama tsakaninka da Allah kake karantarwa. Ka ji cewa Alƙur'ani ne maganar Allah kake koyawa ɗalibanka. Tsakaninka da Allah kake yi don neman lada a wajen Allah da neman yardan Allah. Wannan shi ake cewa ikhlasi, ya zama zahirinka da baɗininka duk ɗaya ne. Kamar yadda a zahiri lafuzan Alƙur'ani suke fita a bakinka wanda ake bautawa Allah da su, to a baɗininka ma ya zama akwai neman yardan Allah ta'ala da neman ladan Allah a wajen wannan aiki. Shine kayi don Allah kenan. Da a yabe ka da kar a yabe ka duk ɗaya ne a wurinka, saboda tsakani da Allah kake. To idan mai karantar da Alƙur'ani ya sa wannan a ransa, to ya gina babban asasi na makaranta, babban asasi na aikin da yake yi. Saboda duk abin da ya zama don Allah ne, to ko da daɗi ko ba daɗi za a yi shi, da wahala da ba wahala za ka yi shi. Kai kana hararo darajar da za ka samu a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Shine kuma zai sa abin ya tsore. Wa niyyata taj'al li wajhi Allahi khalisatan innal bina'a biduni al-asli lam yaqumi wa man yakul li yaqula an-nasu yatlubuhu fa akhsir bi sabqatihi fi mawqif an-nadam. Ka sanya niyyanka ya zama tsarkakekkiya tsakaninka da Allah. Domin idan za ka yi gini dole sai ka yi foundation, ba za ka zo kan ƙasa ka kama gini ba, zai rushe. Saboda haka babu gini, abin nan karantarwanka ba za ta yi kyau ta yi tsafta ba sai ka yi ta don Allah. Kuma ya zo a hadisi, man ta'allama bi ghairi Allah aw arada bihi ghairi Allah falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda ya koyi karatu ba don Allah ba na addini, ko ya nemi ya karantar da shi ba don Allah ba, ya tanadi wurin zaman sa a wutar jahannama. Saboda haka tsakani da Allah ake yin wannan, karkai saboda neman duniya, sai Allah ya kwashe albarka a cikin al'amari. Wannan ita ce siffa ta farko, kuma wannan siffan ta shafi dukkan ibada. Kowane irin ibada Allah ba karɓansa sai kai don Allah. Inna Allah azza wa jalla la yaqbalu min al'amali illa ma kana khalisan wa bihi bihi wajhuhu. Allah baya karɓan aiki sai an yi don Allah kuma aka nemi yardan Allah da wannan aiki. Siffa ta biyu shine ka zama mai kankan da kai, ka zama mai tawabu'u. Wannan ita ma ɗabi'a ce ta masu tsoron Allah. Inna tawabu'a min khisalil muttaqi wa bihi at-taqi ila al-ma'ali yartaqi. Kankan da kai ɗabi'a ne na masu tsoron Allah, kuma da shi ne masu tsoron Allah suke samun ɗaukaka, ba da girman kai da nuna isa ba. Manzala sama ya ce, man tawaba lillahi rafa'ahu Allah wa man takabbara wada'ahu Allah. Duk wanda yake kankan da kansa saboda Allah, Allah ta'ala zai ɗaukaka shi. Wanda yake girman kai kuma Allah zai kaskantar da shi. To ka zama mai kankan da kai, kar ka nuna wa ɗalibanka cewa kai wani abu ne, ko kai ka isa, ka nuna girman kai, ko kuma waɗanda suke kewaye da kai. Shi ilimi yana ƙara wa mutum ƙanƙan da kai ne, yana ƙara mutum ya raina kansa ne, ya ji kansa cewa shi ba komai ba ne. Idan ka ji mutum yana alfahari, yana nuna shi wani abu ne, to bai kai inda ake son ya je ɗin ba ne.
Ko kuma babu tsoron Allah tare da shi. Hausawa suna cewa ƙaramin ilimi kukumi ne, kukumi zai dinga ɗan damun ka, sai kana ta alfahari da shi, kana nuna ka iya, ka iya. To duka wannan baka kai inda ake son ka je ba. Wani daga cikin magabata ya ce al'ilmu thalathatu ashbarin, man akhadha bi-shibri al-awwal tashabbaka bi anfihi, wa man akhadha bi-shibri ath-thani tawada'a, wa man akhadha bi-shibri ath-thalith alima annahu lam ya'lam. Shi ilimi taƙi uku ne. Idan kana taƙin farko, to za ka dinga ji da kanka, kana jin cewa kai wani abu ne, ai kai ma ka kai wani matsayi, har abin ya bayyana a wajen mutane. Idan ka tafi taƙi na biyu, to za ka ƙanƙan da kanka, za ka kuma dinga saukowa, a sai ilimin yana da zurfi, a sai abubuwan da ban sani ba sun fi yawa akan abun da na sani. To idan ka tafi gaba ka kai taƙi na uku, to lokacin sai kasancewa a sai ma ba abun da ka sani, a sai kaman kogi ne ka sa cokali ka ɗebo ruwa, a lokacin za ka gane da sauranka. To sai kuma ka ƙara ƙanƙan da kai, ka dinga jin cewa kai ba komai ba ne. Da karatu Alƙur'ani ya sa wannan a ransa, kar ya dinga jin kansa cewa ya fi kowa, kar ya dinga girman kai, yana nuna wa waɗanda yake tare da su ko waɗanda yake karantarwa cewa fa shi wani abu ne, wani bai sai zo kusa da shi ba, bai sai masa magana ba, ko rena abin da wani yake yi, ko rena ilimin wani, ko min yawan iliminka, to kar ka rena na wani ko da bai kai naka yawa ba. Falala ce ta Ubangiji ta'ala, shi ma ya san masa. Ubangiji ta'ala ya cewa tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Aljanna ta wa'inda ba su da girman kai ne, taka Allah ta'ala ya tanade ta, wanda baya girman kai baya barna a bayan ƙasa. So da haka duk mai girman kai to yana hannun riga da aljanna ne. Ya zo a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri. Duk wanda a zuciyarsa akwai ƙwayan zarra na girman kai bai zai shiga aljanna ba, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani daga cikin sahabbai ya ce ya Rasulullah, wani lokacin fa mutum zai so rigansa ta zama fes fes, takalminsa mai kyau, dan tace kansa, shi ma girman kai ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ba girman kai ba ne. Al-kibru batarul haqqi wa ghamdun nas, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah mai ado ne, yana son ado. Girman kai shine a gaya ma gaskiya ka ki karɓa, ko ka rena mutane, ka walakanta mutane. Shi yake cewa girman kai, ka dinga jin kafi kowa. To wannan mai wannan bai zai shiga aljanna. To idan sauran mutane duka ne cewa ana musu kashedi akan girman kai, ballantana wanda yake ɗauke da Alƙur'ani, shi fi kowa kamata ya kankan da kansa, amma ba ana nufin ya walakanta kansa ba. Ya zama yana da kankan da kai, mutane suna girmama shi, shi kuma yana ganin cewa kansa ba komai ba ne. Hadisi ya tabbata ko asar na Sayyidina Ali a cikin Sunan Darimi, yana cewa ya hamalatal ilmi i'malu bihi wa sayakunu aqwamun yahmiluna al-ilma la yujawizu taraqiyahum yajlisuna hilaqan yubahi ba'dhum ba'dha. Yana cewa ya ku wanda kuke ɗauke da ilimi, Alqur'ani ya shiga ciki, ku yi aiki da shi kafin wasu mutane su zo suna ɗauke da ilimin amma baya wuce ƙirjinsu, baya shiga cikinsu, cikin zukatansu, baya wuce maƙogoronsu. Sannan suna zama halka halka, amma ba abin da suke sai alfahari, shashin sai wa shashi alfahari. Ni na fi ka iyawa, wannan ma ce na fi ka iyawa, a wannan kaza, ana ta alfahari da shi. A'a, ka bari mutane su ce ka iya, ba kai ne zaka ce ka iya ba. Duk wanda ka je na alfahari shi ya iya ya iya, to da sauransa kuma Allah ta'ala zai jarrabe shi. Saboda haka ba maganan alfahari a ciki. Imamu Shafi'i yana cewa wadittu anna hadha al-khalqa ta'allamu hadha al-ilma ala alla yunsaba ilayya minhu harf. Yace na so a ce ilimin da nake ɗauke da shi da littattafai na duka da na wallafa, a ce wasu mutane ne suka san wannan ilimin, duka mutane sun sani, kar a danganta min ko wani abu daga cikin wannan ilimi. Ma'ana duk ilimin da nake bayarwa, na so a ce mutane ma sun san shi, ya zama ni ba za a ce Imamu Shafi'i shi ya ce kaza ko ya karantar da kaza ko ya wallafa littafi kaza ba, saboda tawabu'unsa. Shine yake cewa dukkan wanda na yi muƙabala da shi, shine munazara, wallahi ina son ya zama ya fi ni gaskiya, ya zama ya shine ya kada ni a wannan muƙabalan, Saboda ya zama na fa'idanta da wani abu na ilimi a wurinsa. Kaga wannan tawazu'u ne, cewa kar a ce shi yayi nasara, a ce dan uwansa ne nasara ya kada shi, sai zama shi kuma ya ƙara samun ilimi, kuma ba za a dinga cewa ya kai matsayi kaza, ya kai matsayi kaza ba. Wannan siffa ce wanda lalle mai karantar da Alƙur'ani ya zama ya siffantu da ita. Allah ya ɗaukaka ka, amma kar ka dinga nuna kai wani ne a cikin al'umma, kar ka dinga alfahari, kar ka dinga nuna isa da girman kai, ka zama mai kankan da kai. Wannan shine ɗabi'a na waɗanda suke ɗauke da Alƙur'ani suke karantar da shi. Sannan abu na uku, mai karantar da Alƙur'ani ya zama mai gudun duniya, kar ya zama mai kwaɗayi, domin son duniya da kwaɗayi yana ƙasƙantar da mutum, sannan kuma baya hana mutum ya samu duniyan. Shine daɗin abun kenan. Ko kana da zuhudu, gudun duniya bai zai hana ka samu duniya ba, saboda zuhudu a zuciya yake. Ibn Qayyim yana cewa safarul qalbi min mawdini dunya ila manazil akhirah, zuciyanka ta bar duniya ta tafi lahira, shi ake cewa zuhudu. Ma'ana jikinka yana duniya, arzikinka duk gashi a zahiri, amma kuma zuciyanka kuma tana lahira ne. Kai kana fifita lahiranka akan duniyanka. Shi yasa wani daga cikin magabata ce la tashad li ahadin bizuhdi fa inna zuhda fil qalbi. Kar ka kalli mutum ka ce kai wani yana da gudun duniya, ya ce a gudun duniya a zuciya yake, ba a riga ba ne. Ba wai ka je ka sa riga marar kyau ba, ko ba kana cin abinci marar kyau shine zuhudu ba. A'a, zuciyanka ne in akwai imani da tsoron Allah ta fifita duniya lahira akan duniya, to shine kana da gudun duniya. Saboda haka mai karantar da Alqur'ani ai shi babban hamminsa shine lahira, shine lahira. Dole ya dan karanta daga son duniya, amma ba ana nufin kar yayi sana'a ba, ba ana nufin kar ya ɗinka riga mai kyau ko kar ya ci mai kyau ko kar ya gida mai kyau ba. A duk yayi wannan in ya samu dama, dama ce. Amma in bai samu ba, kada ya neme shi ta hanyar haramun, kada ya fake da Alƙur'ani yana cuwa-cuwa ko yana cutan jama'a. Kaga wannan son duniya ne. A ya tsaya inda Allah ya tsaye da shi, abinda Allah ya bashi Allah ya masa albarka. Kada ya nufin wato duniya da karantar wanda yake na ilimi. Kazo mun karanta hadisin man ta'allama bi ghairi Allah aw arada bihi ghairi Allah falyatabawwa maq'adahu minan nar. In ba don Allah kake yi ba, to baka da sakamako a lahira. In don duniya kake yi, to ka samu matsala. Abu ne wanda sakamakonsa a lahira yake. Amma a nan duniya zaka iya cin albarkacin Alƙur'ani, zaka iya ci wasu bukatunka su biya albarkacin karantar da Alƙur'ani da kake, da karatun Alƙur'ani da ilimin da kake karantarwa. Allah ya hore maka wasu abubuwa na rayuwar duniya, amma fa a zuciyanka wannan ba shine babban damuwanka ba, damuwanka shine lahirarka. Sai Allah ta'ala kuma ya kawo maka ɗauki da sababin wannan. Kuma duk arzikin da Allah ya kaddara za ka yi, wallahi za ka yi shi. Don arzikinka yana neman ka fiye da ajalinka, domin ba za ka mutu ba sai ka cinye arzikinka, to ajalinka bai zai zo ba sai bayan arzikinka ya gama zuwa. To kaga yana neman ka sama da yanda ajalinka yake neman ka. To kaga mutuwa ai ba neman ta kake ba, amma za ta zo ta same ka. To kar ka ɗaga hankalinka akan abin da ya shafi duniya. Kuma idan har kai mai son duniya ne, to kana sawa ɗalibanka ma son duniya, sai karatun a zo a yi shi ba don Allah ba, saboda duniya. Shikenan sai a zama karatu Alƙur'ani ya zama neman duniya ake da shi, ba neman lahira ba. Siffa ta huɗu shine haƙuri. Mai karantar da Alƙur'ani ya kamata ya zama mai haƙuri. Kowa ma musulmi duk ya zama mai haƙuri, kuma musamman mai karantar da Alƙur'ani. Akwai wahala, akwai wahala, amma in ka tursasa wa kanka zaka haƙura ɗin, zaka iya haƙuri. Manzo sama yana cewa al-ilmu bit-ta'allum wal hilmu bit-tahallum. Kamar yadda ilimi sai an koye shi, to haka haƙurin ma koyansa ake. To ka koyi haƙuri na zama da ɗalibanka, duk matsalolin da suke da shi, ka iya ƙoƙarinka wajen gyara su, amma ka yi haƙuri da ɗabi'unsu. Ka yi haƙuri da wanda ƙwaƙwalwansa ba ta ja. Wannan in ka gaya masa sau ɗaya ya riƙe, wannan sai ka faɗa sau biyu, wani kuma sai ka karanta masa sau 10 ma kafin ya iya riƙewa. Saboda Allah bai yi mutane ƙwaƙwalwansu iri ɗaya ba, kowa da irin kalan ƙwaƙwalwansa da yadda take ja.
To ka yi haƙuri, kada wanda bai da basira sosai dinga baka haushi. A'a, ai alkhairi ya zo koya wajenka. Ka yi haƙuri da ɗabi'u irin na yara da matsalolinsu da ɗabi'un mutane. Wani yana koyan Alƙur'ani amma bai da ladduba na ɗalibin ilimi. Duk ka yi haƙuri da wannan. Ubangiji ta'ala zai baka ladan masu haƙuri, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana cikawa masu haƙuri ladan su ba tare da lissafi ba, ai masu haƙuri ladan su ba tare da lissafi ba, dumbulawa ke yana bayarwa. Kuma al'amarin mumini dama dukkaninsa a cikin haƙuri ne. Ka yi haƙuri akan da'a wa Allah ta'ala, ka yi haƙuri wajen barin sabon Allah, ka yi haƙuri in Allah ya jarrabe ka da wata masifa, sannan ka yi haƙuri a mu'amalanka da jama'a. Idza kunta fi kulli al-umuri mu'atiban sadiqaka lam talqa alladhi la tu'atib. Fa ish wahidan awsil akhaka fa innahu muqarifu dhanbin taratan wa mujanib. Idan ya zamana duk abin da aka maka sai ka yi magana, ba za ka iya haƙuri ba, to ba za ka zauna da mutane ba. Ko dai ka rayu kai kaɗai ko ka rayu cikin jama'a kana mai haƙuri. Amma in ba haka ba to abun bai zai maka kyau ba. So kaga dole mai karantar da Alƙur'ani su sun sani irin matsalolin da suke samu wajen karantar da yara. Yanzu mutum da ya saba karantar da manya, in an ba shi yara a wannan wunin gaba ɗaya hankalinsa tashi zai shiga damuwa. Shi yasa ni duk wanda na samu yana karantar da yara, wallahi ni burge ni yake, kuma ina jinjina masa, don ni ban iya ba. Na za a sami yara a gaba a ce in karantar da su, na san kaina ciwo zai ta yi kawai saboda matsalolin yaran. Amma aka ga mutum ya mai da kansa yaro, yana ta wasa da su, yana koya musu karatu, har tsalle yana yi. Kaga wannan abun burgewa ne, yana tsalle yana nishaɗi tare da su, ya mai da kansa shi ma yaro. To wannan shine wanda ya iya mai karantar da Alƙur'ani, ya yi haƙuri da duk matsalolinsu. Wani abun ma kuskure ne, sai malamin ya mai da shi wasa, har yaron ya gane cewa ba daidai ba ne, sai ya canja masa ta hanyar wasa, ya canja masa ɗabi'an da yake, koya masa girmama manya da iya magana da sauransu. To ka yi haƙuri dangane da matsalolin da kake samu a wajen karantar da Alƙur'ani, domin lada kake samu. Idan ka duba darajan da Allah ta'ala ya yi maka, to duk wahalan da kake sha ɗin nan ba matsala ne a wajenka ba. Wa man takun al-alya'u himmata nafsihi fa kullu alladhi yalqahu fiha muhabbab. Duk wanda ya zama yana hango wata ɗaukaka da wata daraja a abun da yake yi, to duk wahalan da yake sha ba za ta zame masa matsala ba. Yanzu ɗan kasuwa an yana ciniki, miƙo min wannan, kawo wannan, nawa wannan, wancan can, mutane su kiɗi mashi, ya shiga ya sa wannan a leda ya bare, ya ɗauko wannan kaza, yana haɗa zufa, sai ya wuni bai ci abinci ba, ya manta ma cewa bai ci abinci ba, baya jin yunwa. Saboda mai? Saboda kuɗin da yake samu, yana samun ciniki, sai ya manta da wahala. Sai can ba la'asar sai ya tuna, yau fa ban ci abinci rana ba, a sai ban ci abinci rana ba. Me ya mantar da shi? Ko yunwan bai ji ba, me ya mantar da shi? Da gumin da yake haɗa ma bai sai yana gumi ba, saboda cinikin da yake yana samun fa'ida. To idan ya zama na ɗan kasuwa yana haka, ina kai da kake neman lahira? Walaysa iktisabul mali duna mashaqqatin tahmiluha fal ilmu kayfa yakunu. Kana ɗan kasuwa zai jure wannan? To kai ma ladan da kake samu a wajen Allah ta'ala da daraja, shi zaka dinga hararowa. Duk wannan matsalan sai zai maka ba damuwa ba ne. Ya kamata mai karantar da Alƙur'ani ya siffanta da haƙuri. Sannan kuma in baka yi haƙuri ba, to inda kake son ka je din ba za ka je ba. Ma'ana makarantanka ta kahu, yaran da kake karantarwa su iya, wannan dole sai ka haƙura da kaɗan kaɗan ɗin har yake yin yawa. Idan baka yi haƙuri ba za ka gaji, ka ce kai ka haƙura ma, abun ba inda zai je. A'a, da farkonsa dama wahala ne, amma a ƙarshensa kuma Allah ta'ala zai yassare abu. Kana fama da wahala, a ƙarshe sai Allah ya kore musu. Da zaran sun yi ido shikenan. To idan ka yanke yanke wanda kake yin nan, to shine zai zame maka matsala. Duk abin da ka sa a gaba a rayuwa, in baka yi haƙuri ba, to zaka bari. In ka bari ko ba ka cimma burinka ba. Kana ji kana gani wanda ka fara da su, sai kaga su sun yi haƙuri kuma sun kai inda ake son aje. Kuma wannan matsala ne, aibi ne. Abu Tayyib Mutanabbi yana cewa lam ara fi uyubin nasi aiban ka naqsil qadirina ala tamam. Ban taba ganin aibi a daga cikin abubukan mutane ba, kaman zaka iya yin abu amma kuma sai ka kasa, sai ka bari ya zama baka yi ba. To wannan ita ce ka'ida. Manzala sama yana addu'a kamar yadda Aisha take cewa yana yawai ta karanta ai wannan addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukli wal jumni wa bala'i ad-dayn wa ghalabati rijal.
Ya Allah, ina neman tsarinka daga ɓacin rai da baƙin ciki da gajiyawa, ya zama zan yi abu kuma in kasa, sannan da kasala. Kaga kasala ma duk rashin himma ne da haƙuri. Sannan ina neman tsarinka daga bashi ya rinjaye ni ko mutane su rinjaye ni su ga baya. Saboda haka idan ka sa abu a gaba, ka yi haƙuri har Allah ta'ala ya baka nasara ka cimma wannan abu. Ɗalibin da kake son ka gina ya haddace Alƙur'ani, kana haƙuri da shi da ɗabi'unsa haka har ka gyara masa halayensa, shi ma ka sa masa himma har wata ran ya zama ya haddace Alƙur'ani ana alfahari da shi. Haka makarantanka, haka ɗalibanka duka. Abu na biyar daga cikin siffofin mai karantar da Alƙur'ani shine ya zama mai sauƙin kai, mai tausasawa. Ma'ana ya zama mai rahama ga waɗanda yake karantarwa. Kar ya zama mai zafin kai, kar ya zama mai mugunta, kar ya zama mai tsanantawa, domin tsanantawa baya kawo wani fa'ida a cikin al'amura. Manzala sama yana cewa ma kana rifqu fi shay'in illa zanahu, wa ma nuzi'a rifqu an shay'in illa shanahu, ko ma kana al'unfu fi shay'in illa shanahu. Wato duk inda aka samu sauƙi bi a sannu a sannu, to wannan al'amarin zaka ga za a yi shi da kyau, abin da ya zama abun ƙayatarwa mai ado. Amma ana cire sauƙaƙawa, ana sa tsanani a cikin abu, to wannan tsananin zai ɓata wannan abu, zai ɓata wannan abu. Saboda haka tausasawa da rahama wa ɗalibai da yin maraba da su da sake musu fiska da kyautata musu, wannan yakan sa a cimma nasara. Kuma ɗaliban su zo suna marmari da nishaɗinsu, su yi karatu a cikin marmari, a cikin nishaɗi, kuma su koma suna nishaɗi saboda tausasa musu da kake da nuna tausayawa. Manzala sama yana cewa arrahimuna yarhamuhumur Rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Masu tausayi Allah yana jin tausayin su, ku tausaya na ƙasa na sama sai ji tausayin ku, shine Ubangiji subhanahu wataala. Wato abin da ake buƙata alaka tsakanin mai karantar da Alqur'ani da wanda yake karantarwa shine mai karantarwan ya ji tausayin ɗalibin, ɗalibin kuma ya girmama mai karantar da shi. Shine hadisin manzala sama laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana. Duk wanda baya tausayawa na ƙasa da shi, baya girmama na sama da shi, to baya tare da mu, inji manzala sallallahu alaihi wasallam. To kaga a sai akwai buƙatan shi mai karantar da Alƙur'ani ya zama mai tausayin ɗalibinsa, ɗalibin ko ya zama mai girmama malaminsa. Irin duka da ake yi a wasu makarantun, a ɗau sanduna ko wani itace ko wata wato bulala ana duka mai tsanani, duk wannan ba shi ba ne, ba shi ne zai sa yaro yi karatu ba, bal ma yaro zai dinga jin kai mugu ne. Shi yasa yanzu a irin makarantun allo, irin gardawa da ake ba su suna riƙe makarantar nan, to kaga akwai wanda yara in sun haɗu zagin su kawai suke saboda mu mugaye ne. In ya zo kawai shi ko kana karatu ko ba ka yi, duka kawai sai ya kewaya. Idan ya ɗauka daga nan sai ya kewaya bagajin nan, bagaji ake cewa abu ne ko mai tsangayan ko, sai ya kewaya yana duka, sai ya yi round sai dawo ya zauna. Da wanda yake karatun da wanda baya yi da wanda shi ya mai da hankali da duka ɗaya ne ya musu kuɗin goro kawai. Kaga akwai mugunta a ciki, shi yana son ya yi duka ya more ne kawai. To kaga wannan ba daidai ba ne. To da haka sai a dinga siffanta ka da mugu kawai, da an ganka ana tsoron ka ana ɓuya. Maimakon da an ganka a zo a gaishe ka, a karrama ka, a daraja ka, ka yi maraba da shi, to ya karatu, to Allah ya taimake ku, Allah ya ba da sa'a, ku ƙara himma. Sai wannan ya ji daɗi ya ƙara himma, amma da an ganka ɓuya ake yi. Wannan ba shi ba ne. Eh, ba a ce doka ne ko kar a bugi ɗalibi ba, za a iya dukansa in ta kama, amma duka mai hujja kuma na ladabtarwa, kuma ba mai tsanani ba, ba neman ka lahanta yaro ba. Irin sai kaga ɗalibi wani babansa sai ce bai yadda ba, har kaga an kai malamin islamiyya kotu ko malami kotu, malamin makaranta, har abun ya zama shari'a, ko ana cire yara daga makarantar saboda duka yayi yawa. Alhamdulillah yanzu an rage abun ko an rage, ba irin da ba, yanzu ana ɗan kaffa kaffa. To hakan yana da kyau. Ai tarbiya malam, in ka tsora shi a seti, ka nuna masa muhimmancin abun da yake tare da nuna masa kyawawan ɗabi'u, insha Allah zai marmarin abun kuma zai yi shi a cikin nishaɗi. Amma ba ka nuna masa mugu ne kai ko kai mai zare ido ko makamancin wannan ba, wannan duk an wuce wannan wajen. Saboda haka wannan ba abin da zai ƙara yaro sai koyon mugunta. Ba ka ganin soja Idan ya kama mai laifi yanda yake babu tausayi, babu imani galibi, in ɗan sanda ne yana lallaba shi. To shi soja horon da ya samu ne a lokacin da yake training an masa wannan muguntar. To shine shi ma bai da tausayi, zai yi mugunta. To da haka ya kamata soja sai in yaƙi za a yi za a neme shi ko? In za a je yaƙi, don nan ba wani tausayawa da sauransu. Amma ana so ya ladabtar da wani bayan ka kai shi hannunsa, to in ba za a ba kwanansa ya ƙare. To kai idan ka koya ɗalibinka irin wannan, kai ma kana dukansa babu tausayi a ciki, to shi ma fa zai zama mara tausayi ga ɗalibinsa da kuma ƙannensa ma wanda suke ƙasa da shi. Da kaga wannan ba shine ake buƙata ba. Ka zama mai tausayi, kai ma Allah ya ji tausayinka. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, inna ma yarhamu Allahu min ibadihi ruhama. Allah yana tausaya wanda suke tausayawa bayinsa ne, wanda ba man la yarham la yurham, wanda baya tausayi to ba a jin tausayinsa. Hadisi ya tabbata a sunan na Tirmizi daga wani magabace ce, inna nasa lakum taba'un wa inna rijalan ya'tunakum min aqtaril ardi yatafaqqahuna fi ad-din fa idza atawkum fastawsu bihim khaira. Abun nan sai abun nan Abu Sa'id al-Khudri ya ce mutane masu bin ku ne, su ne suke bin ku, ku mahaddata alqur'ani, ku malamai, ku masana addini, ku shugabanni. Yace to mutane suna zuwa muku daga wurare daban-daban domin su koyi ilimin ku. Idan sun zo muku ku tausaya musu, shine ma'anan fastausu bihim khaira. Ku tausaya musu, ku dinga kyautata musu, kar ku tsananta musu. To da haka tsanani baya kawo gyara galiban. Akwai muhallin da za a yi tsanani, amma shine kaɗan. Galibi bi alaluma da sannu sannu shi yake kawo gyara. To lalle malami ya siffantu da siffar rahama, ɗalibanka su fahimci cewa kai mai tausayi ne. Na shida, ka zama mai musu nasiha. Ka zama mai musu nasiha. In an ce nasiha ta haɗa abubuwa da yawa. Na farko, umarni da kyakkyawan aiki da hana munanan ayyuka nasiha ne, shine wa'azi kenan, abin da ake cewa wa'azi. In ka ga suna yin abin da ba daidai ba, ka hana su. Idan ka ga suna yin abin da yake daidai ko sun bar abin da yake daidai, kai umarce su su yi wannan abu. So da haka shi mutum koya masa ake ladabi, ko yadda shi ake yi. To babban amfanin ilimi shine ladabi. Al-ilmu al-adabu fawqa al-ilm, haka malamai suka ce. Shi ladabi yana sama da ilimi, abin nan yana sama da ilimi. Shi yasa lokacin da a wannan abin nan Ummu Sulaim ta ɗauki ɗanta ta kai wa manzo Allah sama, shine Anas bin Malik. Ai ta kai shi ne koyi ladabi. Ta ce gashi nan ya Rasulullah, na kawo shi ne ya maka hidima. Da wannan hidiman yake koyan ilimi da ladabi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine wannan mahaifiyar Imam Malik ta koyi wannan, ta ɗauki ɗanta Imam Malik ta kai shi wajen Rabi'a. Ta ce ga ɗana nan ya koyi ladabi a wurinka kafin ilimi, ya koyi tarbiyya a wajenka kafin iliminka. Kuma ka Imam Malik ya zauna da shi, ya koyi tarbiyya, ya koyi ilimin, kuma har ya zama shugaba a addini, ya zama wani abu a duniya. Yanzu duk duniyar musulunci in ka ce Malik ba wanda bai san shi ba, inda ba a san Malik ba a duk duniya inda musulunci ya shiga. To kaga ya samu malami ne mai tarbiyya, mai nasiha, sai ya koyi ilimi tare da ladabi. To duk ilimin da zai zama babu ladabi a cikinsa, wannan ilimi ai bai da amfani. Domin dama amfanin ilimi shine aiki da shi. Idan ba aiki da shi, kaga ya zama shirme kenan. To saboda haka addini nasiha ne, addini nasiha ne. Daga cikin nasiha akwai maganar kyautatawa, akwai kula da lafiyan su ɗaliban da rayuwarsu. Idan suka shiga wani kunci, ka yi tunanin ya za ka yi ka fidda su, shi ma nasiha ne. Idan kaga suna cikin damuwa da tashin hankali, ka tambaya me damu yake damun su. Idan kana da hanyar da za ka warware musu, ka warware musu. In alheri suke buƙatan ka, alherin ka kai musu. Idan yaro bai da lafiya, kar ka matsa masa, ka ce je ya huta ya sha magani. Ba za ka ce dole sai ya yi karatun nan ba inda zai ci, ba inda zai je ba, alhalin bai da lafiya. Ka tausaya masa, wannan duk nasiha ne. Ka koya masa ilimi ta hanyar da zai iya, ka ba shi gurgudun abin da zai ɗauka. Idan wannan zai iya haddace aya 10, sai wannan kwakwalwansa aya 5 ne, to da Allah ka tsaye da shi a aya 5. In ka kai shi aya 10 baka masa nasiha ba.
Domin zai yi ta wahala kuma karatun ba zama zai yi ba. Ƙarshen ta kai ta masa duka ka ce ya kasa, ai ga ɗan uwanka nan shi ya haddace, kai me yasa baka haddace ba? To ai kwakwalwan ba iri ɗaya ba ne. So da haka ƙwaƙwalwa tana wata tana fin wata. So da haka kowa zaka ga menene mustawansa, ya kwakwalwansa take ja, gurgurdon abin da za a bashi. Idan ya baya iya ɗaukan abin da ɗan uwansa zai ɗauka, kace masa dole sai ya ɗauka, to zaka kore shi daga makarantar ka ne. Ƙarshen ta zai daina zuwa. Sai ka ce a'a kai ba damuwa, ka dinga yin rabin abin da wane yake. Shikenan fa cikin nishaɗi zai yi ya zo ya baka a cikin nishaɗi. Saboda haka baka da kes, baka da matsala, ba dole in wannan ya haddace a shekara 3, wannan ya haddace a shekara 5, to bayan shekara 5 ɗin duk sunan su mahaddata alqur'ani. Kuma ba wanda zai tambaya wai kai a shekara nawa ka haddace wannan, in an zo gabatar da su wa'annan mahaddata alqur'ani ne a ce to amma fa wannan shekara 2 ya haddace, wannan shekara 5, ba wanda ba a buƙatan wannan. Almuhimmu mahaddata alqur'ani. Saboda haka ka bi a sannu a sannu, kar ka matsa masa. Kuma wani lokacin matsawa kwakwalwan shi ma yana disar da ita, ba hutu, dare da rana, koyaushe ana cikin karatu, ba lokacin bacci, ba lokacin hutu, to kwakwalwan da ta dishe, ba za ta dinga ɗauka yadda ya kamata. Shi yasa a samu lokacin bacci, a samu lokacin nishaɗi, har lokacin wasa ma in yara ne a samu lokacin da suke tsalle-tsalle suna wasa, wannan ɗin yana ƙara buɗe musu kwakwalwansu. In lokacin karatun kuma ya zo, ya zama karatun kawai zalla ake, babu wasa. To wannan duk yana daga cikin nasihan da ake buƙatar mai karantar da Alƙur'ani ya yi wa ɗalibai, ya kula da wato ainihin al'amuransu, ya kula da lafiyansu, ya kula da tarbiyyansu, sannan ya kula da akwai son duniya a cikinsu ko babu a tare da su, ya cire musu son duniya. Ɗazu mun yi bayani, ba zai hana cire son ta ɗin, ba zai hana ka same ta ba. Za ta iya bin ka ko da kana gudunta, ko tana so ko ba ta so. Kamar yadda ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk wanda man kanat ad-dunya hammahu shattata Allahu amrahu. Duk wanda duniya ne damuwansa kawai, ba ruwansa da lahira, Allah zai tarwatsa masa al'amuransa. Wala ta'ti min ad-dunya illa ma qaddara lahu. Duniyan ba za ta zo masa ba sai abin da aka kaddara masa kuma. Amma kuma can ya warware maka can duk ka kiɗime. Amma wa man kanat al-akhiratu hammahu jama'a Allahu amrahu wa atathu ad-dunya wa hiya raghima. Duk wanda kuma lahira ne damuwansa, to Allah zai tattara masa al'amuransa. Sai ga suna masa tafiya, suna tafiya a saiti cikin kwanciyar hankali, ba zai samu kiɗima da ruɗu irin wanda masu neman duniya suke samu ba. Sannan duniyan kuma za abin da aka kaddara masa na duniyan zai zo masa ko yana so ko baya so. Ko duniyan ba ta so ta zo maka in Allah ya kaddara maka gurgurdun abin da Allah ya kaddara maka. In Allah bai kaddara ba kuma duk wahalar da za ka yi ba ka samu wannan. Ka sa wa ɗalibanka wannan a zuciyarsu. Yana daga cikin wato ainihin nasiha da za ka yi musu. Saboda haka wannan yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Abdullahi bin Abbas yana cewa akramun nasi alayya alladhi yatakhatta an-nasa hatta yajlisa ilayya law istata'tu alla yaqa adh-dhubabu ala wajhihi la fa'al. Yace mutanen da suka fi daraja ni a wurina, inji Abdullahi bin Abbas. Kun san Abdullahi bin Abbas malamin Alqur'ani ne, tarjumanul Alqur'ani. In ana magana malamin Alqur'ani yana gaba gaba, don manzo sama ya masa addu'a ya ce Allahumma faqihu fi dini wa allimhu ta'wil. Ya Allah ka fahimtar da shi addini kuma ka fahimtar da shi Alqur'ani. Saboda haka sai ya zama habrul umma tarjumanul Qur'an, babban malami cikin al'umma manzo Allah sama, kuma babu wanda ya kai shi fahimtar Alqur'ani. To sai ya ce ni wanda ya fi kowa daraja a wurina shine wanda zai ƙetaro mutane ya zo ya zauna a gabana yana son na bashi ilimi. Ya ce to ina karrama shi sama da kowa. Ya ce wallahi da ina da daman in tare masa ƙuda in ya zo sauka a kansa, in hana ƙudan nan in tare ta, ya ce wallahi da na yi. Ya ce ɗalibi na irin yadda nake ganin girmansa da darajansa, da ƙuda za ta zo ta taɓa shi, ina da daman in kaɗe ƙudan, zan kaɗe ta, ba za ta taɓa shi ba. Haka ya kamata ɗalibi ya zama da malami, ya zama da ɗalibansa. Ka zama mai daraja su, mai tausaya musu, mai musu nasiha, mai karrama su, ba walaƙantattu ba ne, saboda suna koyon karatun Alƙur'ani. Kuma wannan darajan kai ma ita ce darajanka. In babu su baka zama mai karantar da Alƙur'ani ba kai ma, dole sai akwai masu karatu. In ba ɗalibai babu malami. Saboda ka sai ka samu masu karantarwa, masu koyon karatun, sai ka samu falalan koyar da karatu.
To wannan ɗalibi, malami ya sawa kansa wannan, ba ya dinga ganin cewa kawai shine wani abu, ɗaliban ba wani abu ba ne. Na bakwai, kada ya dinga nuna wa ɗaliban cewa shi wani ne. Ni daraja na ta kai kaza, ni na kai matsayi kaza. To wannan yana so ya koya wa ɗaliban son shahara da son matsayi kawai. Ya nuna musu kiman Alƙur'ani, darajan abun da yake karantarwan shi zai nuna musu, ba matsayinsa ba shi. Kaga mutum ya tara jama'a yana ta mu alfahari, ni kaza ne, a ai mu ne kaza, ni ina da kaza. To wannan duniya kawai yake nema, kawai mai neman duniya ne. Amma in lahira yake nema da iliminsa, to ba shi ne zai faɗa ba, sai dai wasu su faɗa. Shi kawai karantarwan zai ya gaya maka kiman ilimi da kiman malamai magabata, darajan abun da yake koya maka da darajan addininka, magana ta ƙare. Amma matsayinsa shine kaza, sai dai wani ya faɗa amma ba shi ba. To kar ka zo ka sa ɗalibanka a gaba kana alfahari, ai kai kaza ne a Qur'ani, kai goni ne, kai menene, kana ta nuna musu matsayinka, kayi kaza a ƙasa kaza, kai wannan duka ba shi ba ne. Sai ya zama yanzu sun dawo su ma koyan karatun da za su yi saboda su zama wani abu ne, don su zama wani abu a cikin al'umma, ma'ana su zama suna da wani girma, suna da wata alfurma. Sai ka sa musu son duniya da son shahara, kuma kai ma wannan sai ya maka illa. To kar ka dinga nuna musu wato kai kana da wata izza. A ka tausasa musu, ka kankan da kai ka, sai su koyi wannan abun, ka koya musu ladabi, su ladabtu daga cikin wato ainihin ladabinka. Kuma irin wayannan mutanen idan kai karatu a wurin su, kai ma za ka koyi ɗabi'ansu. Yana daga cikin abin da aka soki Ibn Hazm da shi, malami ne mai ilimi, yana da babban littafi Al-Muhalla bil Athar. Littafin akwai ilimi a ciki, amma saboda dira da yake akan malamai a cikin littafin, kaca-kaca in ya samu malami shugaba a addini ya kama masa kaca-kaca, sai ake hana ɗalibai su karanta littafinsa, saboda idan sun karanta ba za su koyi ladabi ba a ciki. Amma in ka riga ka zama malami, in ka je ka shiga littafin ko za ka samu ilimi a ciki, kuma za ka gane wannan abin da yake yin na dira akan malamai wanda suka gabace shi, za ka gane wannan kuskure ne, sai ka bar masa kuskuren, ka ɗauki abin da yake daidai a cikin littafi. To amma idan yaro ɗalibi ya zo yana karanta shi, to shi ko zai ɗauki har da wannan ladabi. To shi yasa aka ce shi abin da yasa ya samu wannan matsalan, saboda bai yi karatu wajen malamai ya koyi ladabi irin na malamai ba. Imam Malik yana cewa kar ka ɗauki ilimi daga wajen mutum huɗu ko daga wajen mutum uku. Na farko, al-mubtadi'u alladhi yad'u ila bid'ati, dan bid'a da yake kira zuwa ga bid'a, kar ka ɗauki ilimi wurinsa domin zai koya maka bid'a. Kun fahimta ko? Kenan idan baya kiran mutane zuwa ga bid'an, zaka iya karatu a wurinsa. Dan bid'a zaka je ka koyi fiqihu a wurinsa, baka koyi bid'ansa ba, don baya cewa ka zo ka yi. Za ka koyi karatu alqur'ani a wurinsa kuma ka fita lafiya, in dai baya wa'azi, baya kiran mutane zuwa ga bid'a. Za ka koyi lugha, harshen larabci a wajensa, za ka koyi hadisai, amma da sharaɗin ba yana kiran ka zuwa ga bid'a ba. In yana kira zuwa ga bid'a kuma, to za ka tasirantu da shi, kai ma za ka zama ɗan bid'an idan kana karatu a wurinsa. To kuma akwai yanzu a Najeriya nan akwai waɗanda suna bidiyoyin, amma za ka yi karatu a wurinsu har ka yi shekaru ba za su ce zo ka yi wannan bidi'an ba. Mun yi karatu a wurinsu da yawa a zaure. Amma akwai wasu jama'an kuma wanda in an zauna a makarantar, in banda tallen bidiyon ba abin da ake yi. To wannan in yaro ya je yana karatu a wurin, to zai tashi da wannan bidiyon. Sai dai in ka riga ka yi ilimi ne, ka san tauhidi, ka san sunna, to duk abin da zai faɗa wannan bai zai maka tasiri ba. To sannan na biyu ya ce kar ka ɗauki ilimi a wajen wawa, as-safihu allazi yu'linu safahu, wawa mai bayyanar da wautansa, to nan ma zaka zama wawa. Idan malamin ka ya zama wawa, to zaka ɗauki wannan wautan. In ya zama mai wayo, mai hankali, zaka ɗauki wannan hankali. Domin duk mai ɗaukan ilimi wajen malami, to yana ɗaukan basiransa. To idan ya zama na wauta yake, to zaka ɗauki wannan wautan. To malamin kar ya zama mai wauta. Shi yasa daga cikin ladduba ko abun da siffa na ɗalibin ilimi, abun da ya kamata ya ma ya zaɓi malamin da zai yi karatu a wurinsa. Ya zaɓi wanda zai karatu a wurinsa. Dole sai da wa'innan ɗabi'u masu kyau. Sannan na uku, kar ka ɗauki ilimi wajen wanda yake karantawa a takarda.
Ba koya masa aka yi ba. Kenan malamin da zai karantar da Alƙur'ani dole ya zama wani ne ya koya masa Alƙur'ani. In ba haka ba, tabbas akwai kuskure a karatunsa. Dole akwai kuskure, don Ƙur'ani ba a masa karatun jarida. Ko ka iya larabci, baka isa ka karantar da Alƙur'ani ba sai in an koya maka. To kar ka koyi karatu kowane iri wajen wanda ba malami ne ya koya masa ba. Sai dai malami ne ya koya masa, ya ladabtu da ladduban malamai. To idan malamin ya zama na bayi da ladabi irin na malamai, to yana koya wa ɗalibansa rashin ladabi da rashin kunya da rena mutane da jin cewa su wani abu ne. To ka koya musu cewa kai ba wani abu ba ne, kar ka dinga nuna musu isa da izza, sannan su ma su ɗauki wannan wato ainihin ɗabi'a ɗin kuma su ɗabbaƙa ta ga ɗaliban da suke karantarwa, su ɗabbaƙa ta. So da shi ɗalibi duk lokacin da ka nuna masa shi wani abu ne, to akan wannan abun zai tashi. Yanzu hatta limanci ba a makaranta ba, in a makaranta sa'o'insa ‘yan uwansa wannan ba matsala. Amma yaro ƙarami a unguwa a ce ana ba shi limanci yana yaro shekara 10, 11, 12, sha kaza, to wannan ana koya masa ya ji cewa ya fi manya ne. Daga baya zai rena manyan, ina tabbatar muku da wannan. Amma da yawa ana yi, sai a ɗauka cewa wai yaron ai saboda matsayinsa ya iya Ƙur'ani ko waye, to kuma akwai wasu ɗabi'u kuma da ake sa masa a lokacin wanda ba a sani ba. In a makaranta ne yayi limancinsa, dama ɗalibai ne zai zaburar da su ma wajen su yi ta karatu Alƙur'ani. Amma anguwa ga manya, ga dattawa, ga limaman, sai zama yaro ne zai zo ya wuce gaba yana musu limanci. To ana son a nuna masa fa ya fi manyan nan ne, ƙarshenta nan gaba zai zama manyan ba su isa su yi masa magana, zai raina su, zai nuna. To kaga a nan an cire masa tawazu tun daga nan. Saboda haka a bashi dai sai ya kai wannan matsayin. Akwai wanda yake gaba da shi, inda ya iya karatu Alƙur'anin yayi, shi yana baya. Amma in an je makaranta wurin ɗalibai ana son a ji ƙira'ansa don ɗalibai su yi koyi da shi, wannan a sashi, ko da akwai ɗalibai da suke sama da shi, wannan ana masa training ne na karatun Alƙur'ani. Abu na takwas, mutum ya nisanci abin nan, malami mai karantar da Alƙur'ani ya nisanci wasa a wajen karatun Alƙur'aninsa, ya nisanci wasa. Wato abin da ake nufi, ka dinga wasa da Alƙur'ani, ka dinga wasa wajen karantarwa. Kana karantarwa hankalinka na gaba, a'a, lokacin nishaɗi daban, in an dawo karatu kuma daban. Saboda haka ba za ka zo kana karatu Alƙur'ani kana wasa, kana wasa da ayoyin Alƙur'ani, ko kana karatun kana shigar da wasa a cikinsa, to wannan ba daidai ba ne. Lokacin kuma da za a karantar da Alƙur'ani, lokacin nitsuwa ake, saboda maganar Allah ne ake karantarwa. Ka nuna musu girman maganar Allah subhanahu wataala, cewa abu ne babba abin da ake yi, su ji kwarjinin abu. Ko da kana musu nasiha ana ɗan nishaɗi kana hira da su, don an zo karatu Alƙur'ani kuma kowa jinin jikinsa ya dawo, ya ji cewa babbar magana ce. Ba a sa wasa a cikin karatu Alƙur'ani. Abdullahi bin Mas'ud ya kasance ina karantar da Alƙur'ani durƙusawa yake akan gwiwansa in zai karantar da mutane Alƙur'ani. Kun gane dai durƙusan ko? Ba zama haka, sai durƙusa kan gwiwansa haka har ya gama karantar da Alƙur'ani bai zai motsa ba, saboda nuna girman abin da ake karantarwa. Nuna girman abin da ake karantarwa. To ka nuna wa ɗalibanka girman abin, ko da baka durƙusa ba, ko da suna kan kujera, suna kan benci, kana kan kujera, ka nuna musu wannan babban abu ne. Wa idza quriya alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Qur'ani shiru ake ana karantar da shi don a samu rahama. Kada a ɓata karatun Alƙur'ani. Idan mutum yana cikin koyo ya ɓata, to ka gyara masa wannan, amma da gangan don neman gwaninta a dinga karanta shi inda ba daidai ba, wannan wasa ne da Alƙur'ani. Musulunci bai zai yarda da wannan ba. Saboda haka a girmama Alƙur'ani lokacin da ake karantar da shi, kar a sa wasa. Duk malamin da yake wasa wajen karantar da Alƙur'ani, wannan ba da siffofin masu karantar da Alƙur'ani, ya gyara. Amma wannan fa ba yana kore kuma wani lokaci ka yi wasa da ɗalibanka ko nishaɗi ba bayan an gama karantarwa ko kuma kafin a fara, don ka jawo hankalinsu, wannan babu laifi. Amma lokacin da aka shiga karatu kuma, to ba a sa wasa cikin karatun Alƙur'ani. Abu na tara, ka kiyaye darajar ilimin da kake karantarwa. Wato ka dinga ji ko a yaushe ko a ina ka shiga, ka dinga jin fa kana ɗauke da Alƙur'ani. Ma'ana kar ka je wuraren sabon Allah, Kar ka je wuraren fasikanci, kar ka je wuraren da zai zudda mutunci. Idan ka je za a ce ga aran kuma a wannan waje, wani mun ga wani a wuri kaza. Kar ka yadda da wannan, don Allah ya daraja ka, ya ɗaukaka, kar ka kaskantar da kanka. Idan ka mutunta kanka, ka mutunta Alƙur'ani. In ka nisanci wuraren zudda mutunci da sabon Allah, ka daraja Alƙur'ani da kake ɗauke da shi. Kuma ba za a zo yau a ganka kana karantar da Alƙur'ani, gobe a ganka a wurin lalata ba, ko gidan rawa, ko wajen fasikanci, ko wajen sabon Allah, ko wani abu makamancin wannan ba. Ka ji tsoron Allah, ka girmama kanka. Ka ji tsoron Allah, ka daraja kanka. Domin darajan Alƙur'ani da Allah ta'ala ya baka. In ka walakanta kanka, ka walakanta abin da kake ɗauke da shi. Kuma kar ka kai kanka wajen kwaɗayi, wajen ƙasƙanci, wajen kwaɗayi, wajen ƙasƙanci. Kar ka kai kanka wannan. Kada ka ɗauka cewa ƙur'anin da kake da shi da karantar da shi da kake yi kawai shine hanyar yin arzikinka. Za ka je ka yi fadanci a nan a baka, ka je ka yi fadanci, kai ko ma ka ɗauki ƙur'anin ma a matsayin na sayarwa. Ka mai da karanta alƙur'anin sana'a. Ka je ka gaya wannan zan maka sauka kaza, ka bani kaza, ko kuma ka kira mutum ka ce na maka sauka 20, har da ƙarya ma a cikin kira mutum na maka sauka 30 jiya da ni da ɗalibai na, a matsayin buƙatan da ka sa a gaba Allah ya biya maka buƙata. Shi ko dama kila yana neman abun nan dan majalisa ko sanata ko wani abu, shi kenan sai dan turo maka abun goro. Wannan duk shirme ne, in sun koma duk zagin ka za su yi, in sun koma gefe. Shi ya sa ka ne? Shi bai sa ka ba. To Qur'ani ba na sayarwa ba ne, amma ba na ce haramun ne ka karanta Alqur'ani kai wani addu'a ya baka kuɗi ba. Ni ban ce haramun ba ne wannan. Wani da Allah ka taimaka min da addu'a, ka min saukan Qur'ani guda ɗaya, da Allah ya taya ni da addu'a, sai yayi, sai ya ɗauki wani abu ya baka. Wannan ba haramun ba ne, amma kar ka ɗauke shi sana'a. Manzon sa ce inna khaira ma akhadtum alayhi ajran kitabullah. Wanda suka yi ruqiya, suka yi wa wani, suka karanta alqur'ani, suka tofa wa wanda sarkin da kunama ta harbe shi ko maciji, aka ba su garken shanu. Manzo Allah ya ce ku karɓa, ku karɓa. Mafi alkhairi wanda aka bi kuɗi a kansa alqur'ani. In ka karantar da shi aka biya ka, ba laifi. Ka karanta kai addu'a aka baka wani abu ba, amma fa kar ka ɗauke shi sana'a. Magabata ba su ɗauke shi sana'a ba, kar ka ɗauke shi hanyar neman abinci. In ka yaka ka kaskantar da alƙur'ani, ƙur'ani ya wuce nan. Kana tallensa duk izu ɗaya kaza ko duk sauka ɗaya kaza, kana neman ka abin nan ka karanta a biya ka. To ma abin nan makaranta alƙur'ani ba haka suka yi ba. Imamu Shatibi yana cewa takhayyarahum nuqaduhum kulla bari'in wa laysa ala qur'anihi muta'akkida. Saboda haka alƙur'ani wanda suke asalin makarantan ƙurra ɗin ba su ɗauke shi hanyar cin abinci ba, ba haka ba ne. To wannan duk in ka je kana kwaɗayin sa ka shiga wajen wayannan masu kuɗin, wayannan masu mulki, kai Alaramma ne, kana da ɗan wani har fayil yake da shi. Ka in za a maka yasin kaza ga farashinta, iza waƙa kaza kafa kaza ga farashinta, sauka kaza ga farashin sa, haba malam, ai ka kaskantar da alƙur'ani, ya zama sai da shi kake yi kenan. Qur'ani ya wuce nan. Qur'ani ya wuce nan. Sai ya kamata mai karatu Alƙur'ani ya zama mai kare kansa daga dukkan wani kaskanci. Dole ka samu sana'an yi. Dole ya zama kana da wata sana'a wanda ita kuma take kawo maka abinci. Qur'ani kuma tsakaninka da Allah kake yi, amma bai zai hana kuma ka samu albarka Alƙur'anin ba. Wani sai zo ya maka kyauta albarkacin Alƙur'ani. Wani ya biya ka ka karantar da ɗansa ko ka karantar a makaranta, duk wannan ba haramun ba ne. Amma kuma kai babbar manufarka don Allah kake, kuma kana da sana'an da zaka ci abinci. Amma kar ka ɗauka cewa zaka yi amfani da wannan ci da addini sunansa. Ya kamata ya zama mai kame kanka, ba ko ina kar ka kaskantar da kanka, ka kaskantar da ilimi. Aliyu Jurjani yana cewa yaquluna ni fi kan qibabun wa inna ma ra'aw rajulan an mawdi'i dhulli ahjama walau anna ahla al-ilmi sanuhu sanahum walau azzamuhu fi an-nufus la'uzzima walakin ahanuhu fahana wa dannasu muhayyahu bil atama'i hatta tajahama. Yace suna cewa wane kana da kame, kana da daure fiska wani lokaci.
Wani lokacin abun tsoro in an ganka, ya ce ha sun ga mutumin da baya zuwa wurin kwaɗayi ne, in wurin kwaɗayi ne sai ya kame kansa ya nuna ci wani abu. Ya ce to da malamai za su kare kansu, su kare ilimi, ba sa kaskantar da ilimi, wallahi tallahi da an girmama su kamar yadda ake girmama ilimi. Da sun girmama ilimin a zuciyarsu, su ma za a girmama su. Sai dai in sun walakanta ilimi, suka yi kwaɗayi, suka mai da hanyar samun kuɗi ne, to a wannan wurin ne za su ƙasƙanta kuma su ƙasƙantar da abin da suke ɗauke da shi. Saboda haka kai da kake ɗauke da Alƙur'ani kana da daraja, kar ka ɗauki Alƙur'ani hanya ce kawai kai da zaka ko ina ka je ka walakanta shi, ka shiga nan ka karanta shi a can, ka je a kira ka, ka je nan ka karanta don a baka, can ma don a baka. Lokacin da ka je kana karatun don tsammanin za a baka wani abu, a zuciyanka ka san ba don Allah kake yi ba, saboda kwaɗayi ne kake gidajen 'yan siyasa da gidajen da wasu tarurruka da sauransu, duka ka san cewa ba don Allah ba ne. To me amfanin sa? Qur'ani kuma ana karanta shi don Allah ne. Manzo sun ce iqra'ul qur'ana qabla an ya'tiya qaumun yuqimunahu iqamatal qadahi yata'ajjalunahu wa la yata'ajjaluna. Imam Ahmad ya rawaito hadisi ingantacce. Ku karanta alqur'ani don Allah kafin wasu mutane su zo, wanda za su zo suna karatun alqur'ani suna seta shi yadda ake seta kyauro, wato shine sillen da abin nan, sillen da ake sa kibiya a samansa. Sille ake ce masa ne ko menene? Tsinke. Tsinken da ake ferewa sai a sa ƙarfen kibiya a samansa, ka san daidaita shi ake, wani baya fin wani, sai a sa ƙarfen a sama mai sukan. To yanda ake daidaita wannan tsinken haka suke seta alqur'ani suna karanta shi da kyau da tajawidi, amma wallahi suna neman sakamakon duniya ne ba na lahira ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai ka karanta shi tsakaninka da Allah, ka nemi lahira da shi kafin irin wayannan mutane su zo, kuma sun zo sun riga sun bayyana. Mutum yana karatu alqur'ani, yana rera shi, yana seta shi, yana ƙoƙarin kiyaye dokokinsa, amma don a bashi wani abu, ba don Allah ba, don kwaɗayi, ba don Allah ba. To ɗalibin mai karantar da alƙur'ani kar ya siffantu da wannan siffa, ya siffantu da siffa ta kare alƙur'ani da ganin darajan wato ainihin alƙur'ani. Sannan abu na 10 wanda ke shine na ƙarshe a siffofin, ya zamana inda zaka karantar da alƙur'ani wuri ne mai yalwa, wuri ne mai tsafta, wuri ne mai tsarki, wuri ne mai kyau, ta yadda kowa zai ɗan sake in ya zo ya yi zama irin na ladabi na karatun alƙur'ani, zama na ladabi na karatun alƙur'ani. Saboda ya zo a hadisi khairul majalisi awsa'uha, hadisin Abu Dawud, mafi alkhairin wurin zama shine wanda yake da faɗi. So kar a zo ana matse, ana matse, ana karatun amma ana takure, a'a, a samu a ɗan yalwata, kowa ya sake karanta shi, ya yi zama irin na ladabi wanda ya kamata. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mai karantar da alƙur'ani ya kula da shi. To za mu ɗan taɓa ladduba na mai karatun alƙur'ani, bai kamata a bar su a baya ba. Duk yawanci abubuwan da na faɗa na siffofin mai karantar da alƙur'ani, to shi ma mai karatu alƙur'anin zai siffantu da su, galibin su, ba duka ba. Na farko, ya zama a tsakaninsa da Allah yake yi. Manzo sun ce man talaba ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allah la yatlubuhu illa liyusiba bihi ardun min ad-dunya lam yajid Arfa al-jannati ya'ni rihaha yawm al-qiyamah. Duk wanda wato yake koyan ilimi wanda ake yin sa don Allah amma ba don Allah yake yi ba, ba zai ji kanshin aljanna ba ranar alkiyama. In zaka sa ɗanka a makaranta na alkur'ani, to ka nuna masa yayi karatu don Allah, don addini, kar ka sa masa son duniya a ciki. Kar ka nuna masa yayi karatun alkur'ani zai yi musabaka, zai zama wani abu a duniya, kar ka yadda da wannan. Yayi don Allah tsakaninsa da Allah. Ka nemi ilimin don Allah. Sannan ɗalibin ilimi ya zama mai kankan da kai, domin al'ilmu harbun lil fatal muta'ali ka saili harbun lil makanil ali. Ilimi baya zuwa wajen mutumin da yake da girman kai, kamar ruwan sama ne yana tafiya zo wuri mai tudu baya iya haurawa, ruwa mai gudu nake nufi, sai ya koma baya ya nemi wata hanyar daban. To haka ɗalibi mai girman kai, ilimi baya shiga kwakwalwansa. To kana da son karatu alqur'ani ko kana nuna cewa kai wani ne? A'a, malamin kan ma an ce tawazu, ballantana kai da kake koyan ilimi a wurinsa, dole ka kankan da kanka.
Sannan na uku, ka girmama malaminka, ka girmama shi, ka daraja shi. Gwargwado yadda kake girmama shi, gwargwado yadda zai maka nasiha, ya baka abin da kake buƙata. Sun ce innal mu'allima wat tabiba kilayhima la yansahani idza huma lan yukrama. Fasbir lida'ika in jafauta tabibahu wa ghana bi fasbir lida'ika in jafauta tabibahu wa ghana lijalika in jafauta mu'allima. Da malami da likita, in baka musu ladabi ba, to ba za su maka abin da kake so ba. Kai haƙuri da ciwonka idan kai wa malaminka jafa'i, ma likitanka jafa'i, kana nuna masa isa da girman kai, to zai barka da ciwonka. Ya ce maka kaza mai kace to likita, kai ta lallabin sa, yana gaya maka abin da za ka yi ciwonka ya warke, sai kana nuna masa girman kai, sai ya ƙyale ka, kaje kai ta yi har ciwonka ya ɓaci. In kariya ce har ta zo ta lalace. Saboda haka dole ka karrama shi. Haka malami, in baka masa ladabi ba, bai zai baka abin da kake so ba. Kai hakura da jahilcinka. Idan har kana ganin cewa ba za ka daraja malaminka ba, amma in kana daraja shi zai baka abin da kake buƙata kuma za ka yi mamakinsa. Sannan shi mai neman ilimin Alƙur'ani dole ya shagala da karatun Alƙur'ani a mafi galibin lokutansa. Ma'ana kar ya ɗauki wasu abubuwa da za su dinga ɗauke masa hankali. Son samu ya zama bai da wata sana'a ma sai karatun Alƙur'ani. Akwai wanda ya ɗau nauyinsa. Ya zama me kake karatu? Ina ɗauka, ina muraja'a, sai bacci da cin abinci da hutawa. Amma akwai wani abu da yake ɗauke maka hankali, to karatu Alƙur'anin zai wuya a wajenka. Ko dai wani sana'a ne, ko wasa, ko wasu abubuwa haka dai da ka ɗora wa kanka, ko na siyasa ko wani abu, to baka da lokacin da zaka haddace Alƙur'ani. Dole sai ka bashi lokaci isasshe. Duk ilimi haka ne, amma musamman haddan Alƙur'ani yana buƙatar lokacinka. Don abun da ka haddace fa ba da ka haddace shikenan ka riƙe shi ba ne zaka yi gaba ba, dole shi ma zaka dawo kana maimaita shi. Manzo Allah ya ce ta'ahadu hadha alquran fa innahu ashaddu tafallutan min al-ibli fi uqliha. Ku dinga maimaita karatu Alqur'ani don yana fita, yana kubucewa fiye da yadda raƙumi yake kubucewa daga tirkensa. To kaga dole kana buƙatar lokacin muraja'a, kana buƙatar lokacin ɗaukan karatu da lokacin yin hadda. To akwai buƙatar ka samu lokaci isasshe kafin ka samu wannan. Sannan kuma na biyar shine ka zaɓi malamin da ya cancanta, wanda ya ƙure a Ƙur'ani kuma ya iya karantarwa. Don za ka samu wani ya ƙure ɗin amma bai iya karantarwa ba. To bayan ya ƙure sai ya iya karantarwa. Idan ga ƙwararre sosai bai iya karantarwa ba, ga wannan kuma ya ƙure bai kai wancan ba amma ya iya karantarwa yadda za a gane, to ka je wajen wanda ya iya karantarwa. Domin kai buƙatan ka ka koya ne, daga baya zaka ƙure, kila ka wuce malamin kan ka ƙurewa. So da haka sai an zaɓi malamin shi ma, ka zaɓe shi ya iya, ya ƙure a karatun Ƙur'ani, don faqidu shay ila yudihi, wanda bai iya ba bai zai iya, wanda bai da abu baya ba da shi. Sannan ya zamana ya iya karantarwa, sannan yana da ɗabi'u masu kyau, ɗabi'u masu kyau, saboda zaka koyi ladabinsa kuma a daidai wannan lokacin. To irin wayannan malamai su ne zaka ɗauka wato ainihin su karantar da ku kaman ka karantar da kai, kaman da Imam Malik ya ce ka zaɓi malami wanda ya karatu a gaban malamai. Sannan na shida, ka shiga wajen malaminka in ka zo zuwa makaranta kai ɗalibi a cikin ladabi da tsafta, tare da girmamawa da darajawa. Sannan kuma ka zama mai tsafta, kar ka zama ƙazami. Ba irin da yanda ɗalibai almajirai za ka gansu da ƙazanta, wani sai sati 3 bai wanka ba, bai wanke ba, duk wari yake, duk ƙuraje suna fita a jikinsa, fatansa ta canja, abin tausayi. To yanzu ya kamata an yi waye wanda za a wuce wannan. Kuma duk wannan ɗin rashin tausayi ne dama, don ba shine karatun ba. Karatu daban, ƙazanta daban. To kar ka zama ƙazami kai ɗalibi, ka zama mai tsafta, ka zama mai tsafta wanda zai zo in ka zo gaban malamin ka zaka burge shi, zai so ya matso kusa da kai, zai so ya yi mu'amala da kai, in aika ne ma ya kai yake buƙatan ya aika, ko wani sirrinsa ko wani abu, saboda tsaftan da kake da shi. Amma in ka zama ƙazami to gudunka za a dinga yi. Sannan abu na bakwai, ka yi haƙuri da matsalolin malaminka. Zai yi wa wani malamin mai zafi ne, zai yi wa wani malamin mai saurin fushi ne, to ka yi haƙuri a bisa wa'innan matsalolin na malaminka, domin akwai abun da kake nema a wajensa. Dole kake neman abu a wurinsa kuma dole za ka yi haƙuri da shi. Ko aure kake nema, idan kana son mace dole za ka haƙura da yanga da ƙin ɗaukan waya wani lokacin, da kuma wasu abubuwa dai wanda za ta nuna maka. Kai ta haƙuri har ka jawo hankalinta Akan wannan. To ballantana kuma malaminka da yake koya maka alqur'ani, ko dukan kai ma ya cancanta ya buge ka, in share kai ma ya cancanta ya share ka. Kai zaka je ka bi shi, ka dinga bashi haƙuri, kana bashi haƙuri har ka samu kansa. Kai dai ka samu ka koyi karatun wato ainihin alqur'ani ka iya. Idan ka iya shi kenan, kaga an wuce wajen. Kuma yana da falala a kanka na cewa ya koyar da kai karatun alqur'ani. To lalle ya zamana kana da haƙuri akan wannan. Sannan abu na gaba kuma ka zama mai naci, ka zama mai himma. Ulul kabi bil himamil awali wa izzul mar'i fi sahril layali wa man rama al muna bin ghairi kaddin aba al umra fi talabil muhali. Saboda haka gwargwadon himman ka, gwargwadon abin da zaka samu. Ka tashi cikin dare kana karatu, cikin dare kana karatu. In an koya maka da rana, ka kwana kana karatu, ka riƙe, ka himman zuwa makaranta da maimaitawa. Ko da kai balidi ne baka ganewa, to Ubangiji subhanahu wataala zai sa ka zama mai ganewa, zai buɗe maka kwakwalwanka, za ta buɗe. To da haka wani yana ga wani magata, yana ga wani ɗalibi, ya ce kunta balidan fa akhrajatka almuwazabatu. Da baka gane karatu, amma yau da gobe kana zuwa har Allah ya sa kake ganewa. Saboda haka da yawa mutane da ba su da basira daga baya sun zama masu basira. Wala duk wanda kaga yake karatu, kar ka ɗauka wai tun farko haka yake, a'a. Yana yi ne abun na kubucewa, yana yi abun na kubucewa. Ya karanta wannan, ya manta wannan, da ƙyar yake riƙewa, haka haka har ya zama mai basira, har ilimi ya zama jini da tsoka a jikinsa. Kai mai koyon karatu alƙur'ani, ka dage kana zuwa har Allah ta'ala ya taimake ka. Ka ɗauki abun da kake yi ibada ne, duk wahalan da kake sha, duk wahalan da kake sha, ka ɗauka ibada ne, lada kake samu wajen Allah ta'ala, kuma abun da ya zama tarihi. Duk mutumin da ya karatun kuma abun da wahalan da ya sha a baya to ta zama masa tarihi, yanzu baya jinta a jikinsa, sai abun ya zama kamar mafarki ne ma wancan gwagwarmayar da ya yi. To ka sa wannan a ranka cewa abin da kake yi na gwagwarmaya na wahala shi ma zai wuce. To idan ka ɗauki wannan, kai ma za ka zama malami kamar malaminka wanda yake karantar da alƙur'ani. A ƙarshe ina mana wasici da mu yi aiki da abin da muke karantawa na alƙur'ani. Yin aiki da alƙur'ani shine sababin da yasa Allah ta'ala ya saukar da shi, kuma idan babu aiki da shi to babu albarkan alƙur'ani. Mu karantar, mu koya, mu karanta, sannan kuma mu dinga aiki da shi. Duk wanda ya bijira alqur'ani to Allah subhanahu wataala zai yi watsi da shi. Wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nashuruhu yawm alqiyamati ama. Qala rabbi lima hashartani ama wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Duk wanda ya bijira alqur'ani baya aiki da shi, Allah ta'ala zai tada shi makaho ranar alkiyama. Yana da kuma kunci a rayuwarsa da kuma a kabarinsa. Yace sai ce ya Allah ya kata da ni makaho, da ina gani a duniya. Yace ayoyin mu ne suka zo maka kamance da su, kaki kai aiki da su. To da haka mun aiki da alqur'ani. Aiki da alqur'ani shine tsira duniya da lahira. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alqur'ani shi ma yanzu an ɗauko wannan yayin yarinya bata sauke alqur'ani ba, sai kenan sai a samu wata wai sai ta biya mata kawai tana sauraro har a gama, sai a ce ta sauke alqur'ani. Kaga mu ba shine sauka a wajen mu ba. To wannan duka dai rashin ɗaukan cewa karatu alqur'ani ibada ne da rashin ikhlasi shi yake kawo wannan. In ka ɗauka abu ne na lahira, ana yin sa ne don addini, ana yin sa don Allah, ana yin sa a matsayin ibada don a samu lada. Bai kamata a zo mutum bai haddace ba a ce ya haddace, ko bai sauke ba a ce ya sauke. Kaga wannan ba daidai ba ne. Saboda haka kuskure ne, kuma ya kamata a gyara wannan. Wanda suke wannan abu su ji tsoron Allah su daina yin wannan. Wanda ya haddace daidai ne, amar walima ya haddace Qur'ani, wannan nuna murna ne da gode wa ni'imar Allah subhanahu wataala, kuma zai zaburar da wani shi ma yayi. Amma wanda bai haddace ba, bai haddace ba, ya je ya haddace. Ba za a zo a tallata shi a nuna shi ya haddace kuma alhalin bai haddace ba. Ya kamata a ji tsoron Allah, a ji kunyan Allah. Na'am. Ya kamata?
Limanci.
Oh, limanci, na'am. Ya ce na ce bai kamata a sa yara limanci ba. To ya idan lokacin tahajjud shi babban limami bai da hadda, To ya maganan wani ya zo ya yi abun nan, ya zo ya yi limanci mai haddan Qur'ani? Abinda farko dai ka fahimce ni cewa ba ina maganan hukuncin ya halatta yaro ya yi limanci ko bai halatta ba ne. Wannan ko yaron da bai balaga ba, wasu malamai sun ce zai iya limanci. Amma ka ɗauke shi ga wanda ya cancanta ya limanci, ka ɗauko yaro ƙarami ka zo ka sa shi a gaba. Wannan misali ne ya zo min na faɗe shi. Na ga yara da yawa wanda suka zama masu girman kai da sababin irin wannan. Suna ganin cewa an kai su wani matsayi sun fi manya, suke rena manya, suna ganin manyan kamar jahilai ne kawai. Saboda haka ga kuma wanda suka dama akwai limami ko kuma akwai wanda suka cancanta. So yaro ɗan shekara 12, 13 ka fara nuna masa shi babba ne, kana gabatar da shi. Saboda haka wannan abu bai zai zama masa alkhairi ba a nan gaba. A nuna masa shi bai kai ba, sai lokacin da ya kai sai ya yi. Amma abin da ya shafi abin nan tahajjud, ai duk yaron da za a kawo balagagge ne za a kawo, ba ina nufin yaron da bai balaga ba. Saboda haka yaro ne da ya balaga ya zama babba ya ƙware alƙur'ani, sai ya zama limamin bai zai iya tahajjud ba, sai aka kawo yayi. Wannan ba shine matsala ba, kuma wannan na ɗan lokaci ne. Kuma ya sani dama saboda tahajjud ne aka sa shi yayi limanci, ba shine jagoran wannan masallaci ba. Shi a kansa bai zai ji cewa ya zama shugaba ba, ya san ɗanawa yake yi tunda tahajjud ne. Amma lokacin da ya zama za a zo sallan azhar, bismillah, magriba, isha, aso bismillah, to yana jin fa shi shugaba ne a wannan wajen. Kuma shi yaro ne, hankalinsa ko da yana da karatu, hankalinsa bai kai na ya gane cewa fa wata falala ne Allah ya masa, ba wai ya fi kowa ba ne. Hankalinsa bai zai nuna masa haka ba. To in ka ɗora shi akan wannan, ka ɗora shi akan wata gada ne wannan nan gaba kuma za ka ga illan abu. Allah ta'ala ya samu gane.
Tambaya da shi wannan ya nuna cewa
Yana magana na ce kar ka nuna masa son duniya, ya ce to me hukuncin ka ce in ya haddace kaza za ka siya masa abu kaza? Wannan ba shine son duniya ba ai. Don ka cewa yaron ka in ka haddace bakara dan siya maka keke na zuwa makaranta, wannan ba shine son duniya ba. Wannan wani abu ne na buƙata wanda yake ganin zai fita daga wata lalura. In ka haddace alqur'ani zan baka jari, ko kuma zan maka aure, ko zan siya maka mota. Wannan duk zaburarwa ne, ba shine ake nufi da son duniya ba. Son duniya ka ji a ranka cewa wannan Qur'ani da kai karanta zai sa kai kuɗi ka zama wani abu saboda shi kake karanta, ko za ka zama shahararre a cikin al'umma, ko zai zama kowa yana ƙasa da kai, kai ne wani. To kaga wannan a zuciyarsa ka sa masa cewa zai karanta alqur'ani ba don Allah ba, saboda wani abu daban. Amma wannan shi kansa ya san zaburar da shi kake yi. In ka ce za ka saya masa wani abu, ko in ka je makaranta ka dawo zan siya maka lemo, ko zan yi waye, wannan duka ya san zaburarwa ne, ba wani abu ba ne. Saboda haka don ka masa alƙawarin wani abu idan ya haddace alƙur'ani, yanzu misali ka ce yaron ka yana so ya je karatu a ƙasar waje, kana da kuɗi, sai ka ce to ni baran kai ka ƙasar waje karatu ba sai ka haddace alƙur'ani. Sai ya dage ya haddace alƙur'ani, sai ka kai shi makaranta ƙasar waje. Dama abin da dama zuwa sai karatu a waje akwai buƙatan wannan dama, amma ka sharɗanta masa ne sai ya haddace alƙur'ani, kuma ka nuna masa muhimmancin karatu alƙur'ani, sai ya haddace alƙur'ani, sai ka biya masa buƙatansa ko ka saya masa gida. Wannan duk ba a ɗaukansa a matsayin wai ka nuna masa duniya ne. Don duniya, son duniyan a zuciya ne, ya ji cewa zai zama wani abu kawai a duniya saboda karatun alƙur'ani. To wannan kar ka sa masa karatun ƙur'ani don Allah ne, amma bai zai hana kuma wata buƙatarsa ta biya da sababin karatun alƙur'ani dai ba. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya gafarta malam. Wannan neman ƙarin haske da kuma abin nan shawara malam zai wa wasu iyaye da kuma wasu malamai wanda suke kafa makarantun Qur'ani. A da yawancin makarantun Qur'ani wakafi ne, ko da wanda ya kafa shi baya nan a rayuwa, sai ga ɗalibansa
To madalla, wato shi ginin makaranta ba kamar ginin masallaci ba. Idan ka gina masallaci kai tsaye an san wakafi ne, ko mutuwa kai ƴaƴanka ba za su zo su ce masallacin mu ba ne, ko za su sa shi a gado ko wani abu ba. To amma gina makaranta yakan iya zama waƙafi, yakan iya zama kuma wato wata hanya ce ta samun kuɗi. Idan mutum ya gina makaranta, wannan har islamiyoyinmu sun shiga. Idan mutum ya gina makaranta, ya bambance wannan makarantar ya gina ta don ya samu kuɗi ne, ko ya gina ta waƙafi ne fi sabilillahi. Idan ya gina ta a matsayin wani abu ne da ya gina da zai kawo masa kuɗi, sawa'un islamiya ne ya gina ko makarantar hadda, wannan ya bayyana wannan yayi ne don ya ci riba. A zo ana karantarwa ana biya, shi ma ya samu kuɗin shiga ta wannan. To wannan idan ya rasu makaranta tana hannun ‘ya'yansa, za su ci gaba da riƙe ta, kuma su za su amfana da ribar da ake samu a wannan makaranta. Idan kuma ya yi ne waƙafi fi sabilillahi, to ya bayyana ya yi a rubuce cewa wannan makarantan waƙafi ne fi sabilillahi, saboda haka na gina ta ne don a karantar da Alƙur'ani, kuma idan na mutu ba za ta shiga cikin gado na ba, za a ci gaba da riƙe makarantan, wanda suka saba riƙe makarantan za su ci gaba da riƙe makarantan. Kuɗin da ake biya don a biya albashi ne, a ɗauki nauyin makaranta da maintenance, abubuwan da suke iya ɓaci a makaranta ko wasu ƙarin gine-gine da za a yi a makaranta. In mutum don haka ya bayyana wannan ta yadda in ya rasu sai a samu wasu bayin Allah kuma su ci gaba da riƙe makaranta, ƴaƴansa ba za su zo su ce makarantar babanmu ba ne. Wannan ya faru kwanan nan a jihar Adamawa, wani bawan Allah ya gina makaranta waƙafi fi sabilillah, har ya rasu ba a biyan ko kobo ma, ya ba ta jari, ya ba ta abun nan gidan mai, ya ba ta jarin siminti da jarin bulo, ana karatu fi sabilillah ba a biya, ya ce waƙafi ne. Yace wannan kuma ya ba su ne saboda ko mutuwa yayi wannan abun zai riƙe makaranta. Amma bayan ya rasu daga baya ƴaƴansa sun taso a ba su makarantar babansu. Kace ba makarantar babansu ba ne, ya riga ya ce waƙafi ya fi sabilillah. Ko za ka aka ce wai za su zo wurina, nace bismillah su zo, ni ina jiran su su zo, ni na san cewa makarantar nan waƙafi ne, amma dai yanzu maganan an lafar da ita. To saboda haka duk wanda yayi waƙafi ya bayyana cewa waƙafi ne, ‘ya'yansa su sani fa ba su da haƙƙi a wannan waje, fi sabilillahi yayi shi. Kuɗin da ake karɓa domin a iya riƙe makarantar ne. In kuma yayi ne don ya ci riba, to ya bayyana cewa wannan yayi ne shi don ya ci riba. Saboda haka duk kuɗin da ake karɓa, ake ainihin karɓa a makarantar, ya biya kuɗin makaranta, abin da ya rage rara ya zama nasa. Shi ma wannan ana yin sa kuma ba za ka ce haramun ba ne, domin ya abin nan ya assasa ta ne domin ya ci riba, kuma ba zai hana a ce a karantar fi sabilillahi ba. Fi sabilillahi ake, amma kuma yana da wani ribansa na gine-gine da ya da sauransu. To in akan haka aka yi a bayyana, to wannan duk rashin abin da yake kawo wannan, saboda makarantun duk ana yin su da manufofi guda biyu. Ana iya yi da a matsayin wakafi, ana iya yi a matsayin ba wakafi ba ne. To in ba a bayyana ba, to su in suka ɗauka su mutanen gari wakafi ne, ‘ya'yansa suka ɗauka ba wakafi ba ne, to nan ne za a samu rikici. Amma in an riga an bayyana tun yana raye cewa ga yanda abun yake, shikenan magana ta kare, babu wani rikici. Ko yaro ya taso ma za a ce masa a'a, wannan makarantar babanku ya gina ta wakafi fi sabilillah ne, ba yayi ta ne saboda ta zama masa hanyar kasuwanci ko wani abu ba. Ina fatan muna fahimta.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Na'am. To kai ne zaka zama na ƙarshe kenan insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma assalamu alaikum.
Malam, Allah saka da alkhairi da ka zo wannan gari lafiya, Ubangiji Allah maka alkhairi.
Amin.
Cikin nasiha ka malam, ka yi magana akan abin da ya shafi karatu a gaban malami wanda ya cancanta bisa maganar wato Imam Malik rahimahullah.
Mm.
Yace daga cikin sharaɗin malamin da zai karantar da kai ya kasance ba ɗan bid'a ba, wato ba mai kira ne zuwa ga bid'a.
Mm.
Wannan ta sa wannan a daidai wannan gaba wasu da yawa daga cikin matasa suna da sunna tana sa suna manta da cewa akwai maluma wayanda ba cikin ahlus sunna suke tafiya ba, amma kuma ayyukansu, mu'amalarsu, yadda suke tafiyar da ayyukansu na addini, dukkaninsu wato suna yi ne akan manhaji na salafus salih. Ana ganin su tare da ɗan bid'a, wasu ma limamai ne a cikin bid'a, wanda da yawa daga cikin su hatta da
Mm.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To abu na farko dai, musulunci bai hana kai mu'amala da ɗan bidi'a ba, dan ɗan bidi'a shi ma musulmi ne. Kuma ko da ma ba musulmi ba ne, ai kafirai ma ana mu'amala da su na zahiri, abin da ya shafi harkar kasuwanci, abin da ya shafi makwantaka ko kuma wani abu makamancin wannan, har bashi ma manzo sama ya ci a wajen Yahudawa. So ba wai an hana kai mu'amala da su ba ne, amma kar su taɓa maka addininka, kar su taɓa maka aƙidanka. Na farko. Na biyu, kamar yadda na yi bayani, Imam Malik ya ce kar kai karatu wajen ɗan bidi'a wanda yake kira zuwa ga bidi'arsa, saboda kar ya maka illa. Kaga nan akwai abubuwa guda biyu. Abu na farko, in baya kira zuwa ga bidi'an, kai tsaye ka je kai karatu wurinsa. Shine misalin da na yi, akwai littattafan da zaka karanta a wurinsu wanda ba na bidi'ansu ba, kuma ko fannoni, kuma ka samu ilimi, saboda baya kira zuwa ga bidi'a. Ko kuma na abu na biyu a cikin wannan shine, idan karatunka na aƙida ya kai yanda duk kiran da yake zuwa ga bidi'a bai zai maka tasiri ba, amma yana da wani abu na ilimi na lugha ko na fiqh wanda zaka je ka ɗauka, ko na Qur'ani a wajensa, bai zai hana ka je ka ɗauka ba, don bai zai maka tasiri ba. Kaga wannan bai zai hana kai ba. Amma wanda bai nuna ba kuma ya je karatu a wajen malami mai kira zuwa ga bidi'a, abin da ake tsorace masa zai zama ɗan bidi'a ne. Ni na yi karatu wajen 'yan bidi'a kala-kala, duk nau'o'in bidiyoyin nan ba wanda ba malami ba da wanda ba da malami a cikinsu, amma galibin su ba sa kira zuwa ga bidi'a. Kawai ka zo ka yi karatu, baka san ma mutum, sai dai a gaya maka yana yi, zai zo maka karatu a tashi har ya tafi. Amma na yi karatu wajen waɗanda suke kira zuwa ga bidi'o'in, amma kuma a lokacin karatu na ya wuce su rinjaye ni na ɗauki bidi'ansu, sai dai in ji mutum kawai yana yi kawai. Abin da na zo karatu wurinka, ni na san me na zo karanta a wurinka, ba wannan abin da kake magana a kansa shi na riga na wuce shi, na karanta shi a inda ya kamata na karanta shi. Amma yanzu ina neman fiqh ne a wurinka ko lugha, duk abin da zaka faɗa ni na san ba haka yake ba, da ka faɗa na san hujjar da zai rusa ma abin da ka faɗa, tausayin ka ma nake ji. Amma kuma abin da na zo karanta a wurinka kuma kana da shi, zan ɗauke shi. To kaga wannan in farko farko ne zai rinjaye ka, amma daga baya ba zai iya rinjayen ka ba. So saboda haka Ahlus sunna, kamar yadda yake faɗa, daga ciki akwai wanda suke kwata-kwata su suna ga ba za su yi karatu wajen ɗan bidi'a ba. A'a, za ka iya yi. Ai ko riwayan hadisi ana ruwaitowa wajen ƴan bidi'a, in dai ba sun ruwaito hadisin da yake ƙarfafa bidi'an su ba, nan ne za a bar musu. Amma ne bidi'a ne kawai kuma ba wasu abubuwa na fasikanci ko ba a shaida shi da ƙarya ba, don ya ruwaito hadisi za a karɓa, sai dai in hadisin yana ƙarfafa bidi'ansa ne sai a tume shi a nan, sai a ajiye hadisi. Wannan kenan. Sannan gaba ta gaba ta ƙarshe da kake magana, mutum zai iya zama ɗalibi da karatun da ake yi a masallatai ko sai ya je zaure? Eh, zai iya zama ɗalibi a karatun da ake yi na zaure, da wanda yake gani a talabijin, da wanda yake gani a gidajen abin a wayoyinsa. Zai iya zama ɗalibi, amma ba zai iya zama malami ta wannan hanyar ba. Shi ko ka zama malami sai ka ɗauki fanni-fanni, ka je wannan fannin ka karanta shi wajen malamin, ka ɗauki wannan fannin ka je ka karanta, ka ɗauki wannan fannin ka je ka karanta. Amma ɗalibi ɗalibta kuma, in ka zo aka gaya maka wannan abu halal, wannan abu haram, shi kenan ai ka zama ɗalibin wannan malamin. Saboda haka da yawa da ya zamana ba a karantarwa a masallatai, babu a gidajen rediyo da talabijin, mutane da yawa suna cikin jahilci, don ba za su iya zuwa gaban malami su je su buɗe su ja baki a fassara musu su riƙe fassara ba. Jan bakin ma wani ba zai iya ba, bare a gaya masa fassara ya riƙe, da ya fara ma zai ji ya ajiye, ba zai iya ba. Amma a yanzu da ake karantarwa a masallatan, ake yaɗa shi ta hanyar social media da gida da media ɗin, gidajen rediyo da talabijin, mutane da yawa sun samu ilimi, sun yaƙi jahilci. In ka ce haramun, za su ce maka kaza haramun ne, kaza halal ne, sallah in kai kaza ta ɓaci da sauransu. Duk sun koya da sababin wannan abun, ba tare da sun ja aya ba, ba tare da sun ja hadisi ba. Ba su zama malamai ba, amma sun zama ɗaliban ilimi masu sanin hukunce-hukuncen shari'a. To kaga wannan abu shine muhimmancin sa. Amma in kana son ka zama malami mai karantarwa wanda zaka buɗe ka dinga fassarawa, to wannan yana buƙatan ka je kai karatu na zaure a gaban malami, ko karatu na islamiyya wanda za a karantar da kai wannan fanni, a sake zuwa wannan fannin a karantar da kai, ka ɗau wannan fanni ka karantar da kai. To galibi inda ake samun kuma tartartar ɗin shine karatun zaure na gida. Daga wannan littafin sai wannan, sai wannan, to wannan fannin ka samu abin da ka samu. To ga wannan fannin shi ma daga wannan littafin sai wannan, sai wannan kana bi. Wannan fannin ma haka, sai zama kowane fanni ka samu asasi na karatu a wannan fannin, ta yanda ɗorawa za ka yi ka ci gaba da haɓaka Wato iliminka a wannan fannin. To in ka san fannoni masu yawa kuma, duk fannin da kake karantarwa, to sauran fannonin suna taimakawa wannan fannin. Idan tafsiri kake karantarwa, fiqhun da ka karanta zai taimaka, nahwun da ka karanta zai taimaka, balagan da ka karanta zai taimaka, hadisan da ka karanta zai taimaka, tarihin da ka karanta da mantikin da ka karanta duk zai taimake ka wajen fahimtar tafsirin Alqur'ani. Haka in ka dawo ɓangaren hadisin, sauran fannonin su ma za su zo su taimaka maka. In fiqhu ne, sauran fannonin za su zo su taimaka maka. To kaga ta wannan hanyar kuma ake zama malamai. Mutum yake zama malami ta hanyar bin fannonin nan, ka karanta littafi kaza, ka yi kaza daga farko zuwa ƙarshe, wannan fannin haka. To wannan kuma a gida ake yin wannan karatun ko a makarantu. Amma ka zai yaƙi da jahilci, ka zama ɗalibi a ce wannan ɗaliban wane ne, ko a masallaci suke zuwa ana karantar da su, sun zama malamai, sun zama ainihin ɗaliban wannan malamin. Kuma irin wannan karatukan tuntuni akwai su a wajen magabata, kuma har yanzu nan kuma Allah ta'ala ya taimake mu aka farfaɗo da su a wannan ƙasan. Allah ya saka malamanmu da suka assasa irin waɗannan karatuttukan da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi. To, ga su wani ba Yusuf. Duk tambayoyi ya zo ne daga wajen 'yan uwa maza, ga takardu a hannuna daga wajen 'yan uwa mata.
Su'al.
Za a yi haƙuri ɗan kaɗan, bari in karanto sai ma da ya haɗe mana tambayoyi guda uku. Na farko dai, ta yi ma malam addu'a, ta yi addu'a, ta ce malami da ke nuna cewa suna buƙatar taimako a gina islamiyya, sai daga baya kuma a fara enrollment ɗin makarantun boko a ciki, mai hukuncin wa?
Eh, ba shi mu ɗaya ɗaya kada ya sarƙafe mana.
Wanda ya yi daidai?
Wato karatun islamiyoyinmu wani lokaci ana shigar da bokon a ciki saboda jawo hankalin 'yan boko. Inda za ka islamiyya zalla, to ba kowa ne zai kawo ɗansa ba, sai ya ce to in yi islamiyya zalla ya rayuwarsa za ta kasance nan gaba bai yi karatun boko ba. To wannan ya sa wasu makarantun dole ake shigar da ainihin boko. To ko da an shigar da bokon, idan islamiyyan shine asali, wannan bai zama matsala ba. Cewa an nemi taimako an gina islamiyya, boko ma ya halatta a nemi taimako a gina ta ai, domin shi ma gina al'umma ne. In yara suka yi karatun bokon, ai za su koyi hankali kuma za su koyi sana'a. Kaga ya fi akan a ce yaro bai yi bokon ba, bai yi islamiyyan ba, kwakwalwar ma ba za ta zama ɗaya ba da hankalin da hangen nesa. To amma don an shigar da boko a cikin islamiyya, wannan ba zai zama damuwa ba, ko da an nemi taimako an gina makarantar saboda islamiyya ne, amma islamiyyan ya zama shine asali, bokon kuma yana bi ne, ba makarantar ta rikide kuma ta zama karatun boko kawai ba, alhalin kuma da sunan islamiyya aka nemi taimako aka gina ta. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Sai tambaya ta biyu, assalamu alaikum malam, menene hukuncin makarantun da suke ajiye bokiti wajen saka kuɗi idan mai walima ya fito karatu? Malam, kuma wata tana buƙatar kai mata addu'a.
To me waliman za a ba wa kuɗin ne ko me? Ne ban gane ba ai. Dan garin nan ne ko? In ana walima ya fito da bokiti ana jefa kuɗi, wa ake ba kuɗi? Makarantar ne ake ba? To wani ai taimako ne, me matsala ce? In ma mai waliman ne ma taimaka masa aka yi, in ma makarantar ce an taimaka mata ne. Saboda haka an ajiye nan ba a ce dole mutum ya sa ba, ko ai ba sharaɗi ba ne. Wanda ya ga dama ya jefa, wanda ya ga dama abin nan ya wuce. Ba na gani akwai matsala a ciki insha Allah. Ko islamiyyan ta ɗau nauyin waliman, wannan ɗin zai taimaka wajen tafiyar da waliman insha Allah.
Kamar malam yana da magana na.
Eh, na'am.
Sai aka fara wanda aka amsa cewa wani ya san wani ya san wani.
Eh, eh,
Kowa zai karanta abin da ya karanta.
eh, eh.
Sai ga ana karantawa sai a zo ana mannewa.
Mm. Oh, man, eh.
Daga baya ma mai wannan gyara ɗin yana ajiye kuɗi. Wanda zai ba da kuɗi.
Ya ajiye ba sai ya manna ba. So shi mai karatun shi za a ba kenan. Ko islamiyya ne?
Ya zama musu na makaranta ya
Na gane. To abin da mala yake cewa al'ada, idan aka zo walima na wanda suka haddace Alqur'ani, in sun zo suna karantawa ana manna musu kuɗi. To shine aka ce to yanzu a dinga ajiyewa a bokiti maimakon mannawa. Amma kuɗin da duka yana komawa islamiyya ne. So wannan duka babu laifi insha Allah. Allah ta'ala ya samu dace.
Allah ya saka da alkhairi. Takarda ta ƙarshe ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya saka wa malam da alkhairi kuma ya yi wa zuriya albarka. Idan malami yana karantar da littattafai, ɗalibansa ne ke karantar da Alƙur'ani, to shi malamin bai da ladar karantar da Alƙur'ani kenan?
Na farko dai waccar mai tambayan ta nemi a mata addu'a, muna addu'a Allah ya biya mata bukatunta na alkhairi. Shi yana karantar da ilimi, ɗalibansa na karantar da Alƙur'ani. Idan shi ya assasa wannan karatun Alƙur'ani, zai samu lada. Saboda addalu ala alkhairi ka fa'ili. Duk mai nuni ga alkhairi kamar wanda ya aikata ne. Kai kace wa ɗalibanka ku ku karantar da Alƙur'ani, ni ina karantar da ilimi, zaka samu lada don kai ka sa su karantar da Alƙur'ani. Ko kuma ya zama ma kai ka karantar da su Alƙur'ani ma, yanzu sai ka ce su su ci gaba da karantar da Ƙur'ani, kai ka karantar da ilimi, zaka samu wannan ladan saboda kai ka karantar da su, su ma su karantar da wani. Wannan sadaka jariya ce, ko ka mutu ma za a ci gaba da rubuta maka ladan, kuma ko da ba kai ka sa su su karantar ba, za a baka wato ainihin wannan ladan. Saboda haka kuma shi kansa karatun ilimi da kake shi ma yana karantar da ilimi da kake. So duka dai suna da lada insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Duka wannan karatuka da malam ya gabatar a jiya da kuma na yau, in ka shiga Firdausi wato website nata za ka ga karatun yana nan a cikin shi. Sa'annan kuma in Allah ya da an jima za mu ƙara haɗuwa a nan, ana sa a yi sallar magariba nan domin a fara da wuri. Malam zai koyar da mu halas da haram a cikin kasuwanci da kuma kiyaye amanar dukiyar marayu. Don haka a nan za mu tsaya, za mu je mu yi alwala domin mu zo mu gabatar da sallah. Allah ya saka wa malam alkhairi, ya ƙara ƙarfin gwiwa da ilimi da basira, ya kuma ba shi lafiya, ya mai da shi gida lafiya, ya zuriya albarka. Wannan foundation ita ma Allah ya ƙara mata ƙarfin gwiwa, da wanda suka asasa ta da masu taimaka mata da ma'aikatanta, Allah ya ƙara buɗo hanyoyi na alkhairi. Mu ma da muka ba da nusura muka zo muka zauna muka saurari karatu, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da aka karanta. Malam ya ɗauko darussa muhimmai, ka je ka bibiya shi sa muka ce akwai website da za ka je domin ka ƙara zama kai karatu ta tana. Saboda malam ya mana bulala mai allura, ka gane cewa ga ɗabi'an malami, ga ɗabi'an ɗalibin Qur'ani. In ba ka da